Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo muku shiri na musamman a kowane mako, wato shirin fashin baƙi da yake zuwa muku a kowace ranar Asabar. A wannan makon ma Allah mai kowa mai komai ya ƙara ba mu dama gaci za mu gabatar muku da wannan shiri mai farin jini wanda yake ilmantarwa, ya faɗakar, ya tunatar, wanda muke zuwa muku da su a wani lokaci kuma har ma da nishaɗantarwa baki ɗaya. A wannan makon muna tare da manya-manyan baƙi wanda a yanzu haka muna tare da su, amma kafin gabatar da waɗannan manya-manyan baƙin namu, babban maudu'inmu wanda za mu gudanar a wannan makon shine wato wani abu ne wanda ya shafi ɗaukakin al'umman musulmai, wanda kuma yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara kuma ya ba da wasu sharuɗoɗin wanda ya kamata ya amsa ko kuma a bashi, kama daga musulmi, matafiyi da kuma wanda ma ba musulmin ba, idan hali ya yi musulunci ya ba shi dama da irin wannan hurumin wanda ya cancanta a bashi. Wannan maudu'i namu shine maudu'in zakka da wakafi a musulunci, wanda a yanzu haka muna tare da manya-manyan baƙinmu. Kafin mu zo a bisa kafin in gabatar da su, a bisa al'adar wannan shiri za mu gabatar da labarai a taƙaice, sannan kuma mu zo muku da labaran fashin baƙi. Ni Shehu Abubakar ni ne wanda zan ja ragamar wannan shirin tare da ni da abokin aiki na a Sagir Alkasin ba da daɗewa ba. A wakilinmu Abdulrashid Muhammad Kuraye, idan ka shirya daga ɗakinmu na yaɗa labaru, to gare ka, muna sauran labarai daga gare ka yanzu haka.
Barkamu da saduwa a takaitun labarai na fashin baki wanda muke kawo muku gidan talabijin na NTA Hausa. Ni Abdulrashid Muhammad Kuraye zan gabatar da takaitun labaran na wannan shiri na fashin baki. Sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya yi sanadiyar rufe babbar hanya Kano zuwa Maiduguri a ƙauyen Sabon Gari da ke ƙaramar hukumar Katagum da ke jihar Bauchi. Wakilinmu ya haɗa mana rahoto.
Wannan shine yadda matafiya suka shiga halin ha'ula'i a yayin da ambaliyar ruwa ya rufe babban hanyar da ta taso daga Kano zuwa Maiduguri. Shi dai wannan ambaliya ya yi sanadiyan rasa gonannakin al'umma da ma gidaje a wasu yankuna na ƙananan hukumomin Katagum, Shira da kuma Giyaɗe na jihar Bauchi.
Mu dai ba mu taɓa ganin wannan al'amari irin na bana ba.
Yanzu nan haka a garin mu ɗaki sama da 40 wala sun tashi.
Wannan al'amari sai dai Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki, amma daɗi babu. Allah ne ya jarabe mu da wani lokaci. Mu dai muna addu'a shugabanninmu Allah ba su ikon tallafa mana.
Tawagan gwamnatin jihar Bauchi ta kai ziyarar jaje wa al'umman wannan yankuna da abun ya shafa domin samar musu da ababen rage raɗaɗin hali da suka shiga a sakamakon wannan ambaliya.
Wannan gaskiya ya yi yawa, acres da acres na gona wanda suka ce sun shuka shinkafa da masara da abubuwa. Allah da ikonsa ya sa ruwan sama ya zo duk ya mamaye musu. Sai dai mu yi addu'a kawai Allah Ubangiji ya tsanantar da shi a haka. Kuma a kullum kamar yadda kuka sani, shi gwamna yana damuwa da al'ummarsa, ya ɗan turo taimakonsa na abinci da kuma kuɗi da kuma tabarmi da barguna a ba da mutane wanda ruwan ya ɓata musu gidajensu.
A halin yanzu dai wani gefen hanyar da ya rushe kwanaki 5 da suka wuce, gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙarin samar da ɗaukin gaggawa domin ababen hawa su samu hanyar wucewa a kan lokaci. Ƙarshen rahoton kenan, Awwal Abdullahi.
A wani labarin makamancin wannan kuma, ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar rushewar gidaje masu dama a ƙaramar hukumar Kalgo da ke jihar Kebbi. Wakilin Abdullahi Shehu ya ziyarci inda wannan ibtila'i ya faru, ga kuma rahoton da ya haɗo mana.
A daren ranar Lahadi 4 ga watan Yulin shekara ta 2024 an samu ambaliyar ruwa a ƙauyen unguwar na Kalgo, inda magidanta da dama suka wayi gari ba su da gidaje. Wannan ya biyo bayan sanadiyar wasu ruwan sama da aka yi masu ƙarfi, inda kuwa ambaliya ta mamaye gidajen jama'a, inda suka yi hasarar gidajensu da kuma dukiyoyinsu. Wasu daga cikin da abin ya shafa sun bayyana wannan a matsayin al'amarin da Allah ya nufa.
A can furaren da aka gani nan na ɗan mahauka.
A yanzu na uku ɗin ga babu kamarin ruwa gidajen gana mu.
Kun taɓa kai ƙorafi ga gwamnati?
Kahin nan su shiga nan sun karfa shigowa.
Na neman dai taimako. Saboda gaskiya ruwan ga bakin gaskiya sun yi ɓanna ba ƙarama ba. Saboda yanzu haka duka ɗakunan gudan ma ya ida faɗuwa, wanda ya faɗi kwanaki yau ya isuwa. Wanda kuma bai ida cika da ruwa ba, yau gashi nan ma duka kaya ma babu abin da aka yi siya.
To yanzu ce ruwa sun cika maka ko ina.
Zan ta mutu gani
Ba taɓa ganin ruwa sun kai yawan haka ba a ce gina ka ta tsage.
Ko shekara 70 da yau.
Subhanallah. A'a.
Ina kira gare ta ta taimaka mana wanda abu da ni ta rage mun shi.
Samar da matsuguni.
Eh, saboda matsaloli.
Subhanallah.
Sai dai kuma wasu jama'a da suka zanta da manema labarai a bayan na'urar ɗaukar hoto sun bayyana cewa wani gidan mai da aka gina shine ya tare hanyar da ruwan suka saba bi domin su wuce, sannan kuma ba tare da masu gidajen man sun tanadi hanyar da ruwan za su riƙa wucewa ba, wanda hakan ya jawo ambaliyar a cikin garin. Daga birnin Kebbi, Usman Abdullahi Shehu, labaran NTA.
Nan kuma a jihar Kano, taɓarɓarar hanyar Kadawa da ke bayan tashar Rijiyar Zaki a Kano ya kasance babban ƙalubale ga masu ababen hawa da ke zirga-zirga a wannan unguwa. Hadiza Muhammad Ali ta ziyarci wannan unguwa ta Rijiyar Zaki, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
A duk lokacin da aka ce damina ta tsaya, masu sana'a da masu ababen hawa da ke bin titin Kadawa da ke bayan tasha na Rijiyar Zaki sukan tsinci kansu a cikin wani yanayi na rashin jin daɗi.
Muna cikin ƙalubale ƙwarai da gaske aka yi ruwan sama, don wani lokacin mu da muke mazauna wajen ma, musamman a ce dare yayi, in ka biyo zaka shigo abin zai baka tsoro ƙwarai da aniya, saboda wajen yakan cika da ruwa yadda ya kamata, ga baka iya ganin komai sai ruwan, saboda hanyar ta mutu ta lalace, babu hanyar ruwa shekara da shekaru. Haka ne muke ta fama, muna koke ko kuma muna kuka gwamnati akan a duba mu, a taimaka ma kan halin da muke ciki. Hasali ma wa'insu gidajen.
Dan dina yanke nake, to ita ma can din ita ma ta mutu. Dole yanzu hakan dai muke hakura dai muke biyowa wannan din.
Kai ruwa wajen zai cika ya ringa ambaliya ta ko ina bayan da za ka wuce, sai dai haƙuri da ake da jama'a wajen wucewa da na ƙasa da na abin hawa, kowa sai dai ya haƙuri.
Gaskiya titin nan babu daɗi fi sabilillahi, domin kana tafiya babur ɗinka yana ta gwaza-gwaza, duk zaga jikinka yana ciwo, ka gaji. Sau da yawa ma abubuwan ka na gaban babur ɗinka yana samun matsala sosai. Gaskiya babu daɗi ke da ya kamata.
Wani kira wa gwamnati?
Gaskiya ya kamata a duba mu, a daure a gyara mana, domin mu nan shine nan wurin da muke zuwa mu neman abinci. Hanyar akwai fasinja sosai, to amma sakamakon rashin daɗin hanyar bayan abin da ya kamata, gaskiya sai ka shigo ma kusan kai asara ko babur ɗinka ya lalace.
Labarin bai sha bamban ba da masu bin titin Kuntau, a inda suka ce ana yawaita samun haɗari a kan titin sakamakon ramuka.
Gaskiya ta kai shekara wajen ma 8 za a ce gaskiya lalacewar ta.
Amma kuma an taɓa gyara hanya ko ba taɓa ba?
Gaskiya tun mulkin Malam Ibrahim Shekarau rabon da gyaran.
Ana samun mushkila su da yawa, akan ɗauko kaya masu ɓare a wannan titin, babur ya lalace, ana samun al'amura dai marasa daɗi wanda abin gaskiya abin kai ne.
Na ga wanda tayarsa ta fita, kuma na ga wanda aka yi karo duk akan wannan titin. Akwai rami, shi ya buɗa, ɗayan ya buɗa, sai aka haɗu gaba ɗaya aka yi karo ta sanadiyar wannan titin.
An yi ruwa, gurin yana kwaɓewa, sai dai mu ɗan yi zagaye-zagaye mu bi ta cikin lunguna.
Ai duk wanda ke area nan yana da labarin wannan hanyar. Komi ya tsaya a hanyar nan idan aka yi ruwa nan wurin, tashin hankalin da muke ciki ba ƙarami ba ne. Kafin ka kai gidanka ma wani irin matsala ne za ka yi ta shiga kawai. In a mota kake, in a ƙasa kake, ko a me kake, sai hankalinka ya tashi. Gaskiya muna neman gwamnati ta kawo ɗauki cikin wannan yanki namu.
Hadiza Muhammad Ali a labaran NTA.
Jama'a, duka duka iyakacin takardun labaran kenan, sai in ce a sha kallo lafiya. Ni ne Abdulrashid Muhammad Kura nake cewa mun lafiya.
To yanzu kuma bari mu haɗa ku da Mardiya Umar domin jin labaran kasuwanci.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin fashin baki. Sunana Mardiya Umar, ga labaran kasuwanci. Farashin tumatiri da tattasai ya ragu kashi 70% domin al'umma su sami zarafin gudanar da rayuwarsu yadda ya kamata. Wakilinmu Dalhatu Abdullahi ya rawaito cewa ana sai da kwandon a bisa farashi 30,000 zuwa 40,000, ya danganci girman kwandon. Ga ci gaban rahoton.
Tumatus, tanka, albasa da sauran kayan girki. A lokacin da manema labarun NTA suka yada zango a babbar kasuwar garin birnin Kebbi, sun tarar cewa farashin tumatus ya ragu sosai, Inda a halin yanzu ana sayar da kwandon tumatur akan kuɗi naira 35,000 zuwa 40,000. Sai dai shi dai tarugu da busasshen tonka har yanzu suna nan da tsada. Masu sayar da tumatur da suka zanta da manema labarun NTA sun bayyana cewa an samu raguwar farashin tumatur saboda saukar damina. Manoman damana sun samar da tumatur, a dalilin haka ne aka samu sauƙin farashin tumatur.
A sati 2 ko 3 suka wuce ya san ana sai da buhun tattasai 80,000, 70,000. A yanzu a yau magana garmuka ana sai da 30,000 yau aka sai buhun tattasai yau.
An samu sauyi na sauƙi gaskiya, saboda da gaskiya sai an ta irin wajajen Burkina ko kuma dai wasu ƙasashe an samo su, amma yanzu ga munan jiha irin Zaria an samo su, ana iya samun su Zaria, irin da jihohi da dama yanzu kayan an samu sababu.
Farashin kayayyakin abinci ya ragu kaɗan. Masu sana'ar sayar da shinkafa a babbar kasuwar birnin Kebbi sun bayyana cewa ana sayar da shinkafa ta ƙasashen waje akan kuɗi naira 75,000, 80,000 da kuma 82,000. Buhun masara da gero da dawa dukkaninsu sun haura naira 80,000. Masu sayan kayan abinci sun yi kira da gwamnati da hukumomin da abin ya shafa da a taimaka a rage farashin abinci da sauran kayan takalihun rayuwa na yau da kullum.
Ka saye shi, amma yanzu tunda kowane rana karuwa yake yi, mutum baya iya saya. In ka saya a 5,500, in ka da za ka zo ka same shi ya haura 2,000.
Su bi da abun da zai su yi gaskiya su mu samu abinci. Saboda in ba mu samu kuɗin mota mu shiga kasuwa ko muna da kuɗi ƙaramin kuɗi mu samu abun da zai mu ci.
Daga birnin Kebbi, Nasiru Sha'ibu, labarun NTA.
An shawarci matasa a jihar Katsina da su kama sana'a domin su zamo abun alfahari a jihar. Mustapha Siraja ne ya bayyana haka a lokacin da yake ganawa da wakilan NTA a shagonsa da ke babban kasuwar Katsina. Ga ci gaban rahoton.
Matasa da dama ne a jihar Katsina suka kama sana'o'i daban-daban domin dogaro da kansu, kuma da zumma su zamo abin alfahari a jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Wani matashi mai shekara 30 da haihuwa, Mustapha Sirajo, da yake yin sana'ar siyar da kati amma a da, a yanzu kuma yana da shago inda yake yin sana'ar shi da mashin ɗin POS, ya bayyana cewa sana'ar tana rufin asiri kuma ana samun abinci a kowace rana da ita.
Akwai nasarori da dama gaskiya, tunda kana mu'amala da mutane, kuna fahimtar juna, ana zamantakewa ta arziki, sannan kuma duk yanda za a yi a buga a raya ana samun wani abu daga ciki wanda za a ce ma Allah alhamdulillah.
Alhamdulillah, akwai biyan buƙata sosai, tunda ko ba komi sana'a ce ta riƙe ka da hidimin ka ne da kullum har ma ka biya wasu, akwai biyan buƙata a ciki.
Ai biyan buƙata ya yi dogon buri. Biyan buƙata ya yi dogon buri. In dai zan samu biyan buƙata ta status ba wani abu ne.
Gidan talabijin na ƙasa da ke garin Katsina ya yi la'akari da cewa matasa suna samun alheri sakamakon sana'o'in da suke yi, inda za ka ga masu buƙatar kuɗi suna jira a shagon da ake yin kasuwancin kuɗin.
Masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran kasuwanci. Sunana Mardiya Umar.
To kun je labaran kasuwanci kenan aka saurara daga bakin Mardiya Umar. To yanzu kuma kafin mu ci gaba da gudanar da gundarin shirin kamar yadda muka saba, za mu saurari wato shimfiɗa ta musamman wanda abokin aikinmu Abdulrashid Muhammad Kuraye ya haɗa mana, yanda menene ma zakka kuma menene mahimmancin zakkai kuma ita ya matsayinta yake ma a musulunci baki ɗaya. Abdulrashid Muhammad Kura, idan ka shirya, ko kuma kafin ma mu je ga Abdulrashid din, ya kamata Alhaji Sagir mu dan tattauna mu ji shin wai menene ma matsayin zakka a musulunci baki
To ai tunda ya kamata bari mu leƙa mu ji alabashi, mun zo sai mu buɗe ainihin wato shirin da kuma mahimmancin maudu'in ma da muke tattaunawa.
Haka.
To Abdulrashid, gare ka.
Zakka tana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar, kuma fitar da zakka ga wanda Allah ya bashi dukiya ya fitar da zakka wajibi ne. Ana fitar da zakka sau ɗaya a shekara, sannan a baiwa masu buƙata ko kuma masu ƙaramin ƙarfi. Shekaru da dama malamai a ƙasar nan, ba ma kamar inda musulmi suka fi yawa, suna yawaita nasiha ga masu hannu da shuni da su ringa fitar da zakka domin a ringa samun sauƙin rayuwa.
Zakka, yan uwa masu albarka, ita ce shishike daga cikin shika-shikai guda uku na musulunci. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya saka ta, ya wajabta ta a tsakanin al'umman musulmi saboda rayuwa ba tai babu dukiya. Rayuwa ba ta tahiya babu dukiya, don haka aka sa ta ta uku. Kenan idan zakka ita ce shishike ta uku daga cikin shika-shikan musulunci, daidai wannan gabar Musulunci na kira ga kowane musulmi ya zama mai nema, saboda rayuwar ba ta yiwuwa sai da dukiya. In ba nema ba magana hidda zakka.
Kamar yadda shari'a ta nuna cewar fitar da zakka tana da muhimmanci sosai domin tana taimakawa wajen rage talauci, fatara, bunƙasa tattalin arziki da kuma kasuwanci.
Mutane da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa suna da hali su yi ƙoƙari su taimaka, kuma su sani cewa akwai haƙƙin bayan Allah cikin wannan dukiya da Allah ya ba su. Akwai haƙƙi, wannan haƙƙin da Allah ya sa suna da rufin asiri sun ci sun rage, su sani cewa Allah baya aje wata dukiya a wani wuri ya ce a zo a yi wawa. A'a, yakan ɗauka ya ba wasu kuma ya kira su cewa su taimaki 'yan uwansu.
Kamar yadda kowa ya sani dai, wasu jihohi irin su Zamfara, Sokoto, Katsina da kuma jihar Kano tuni suka kafa hukumar kula da zakka da waƙaf, inda wasu jama'a ba ma kamar masu ƙaramin ƙarfi suka fara amfana da wannan shiri na fitar zakka. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrashid Muhammad Kuraye, labaran NTA Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Daga jin wannan shimfiɗa kun san, ko kuma bisa ga shimfiɗar tun da aka fara daga farko, kun san maudu'in da muke tattaunawa, saboda mahimmancin maudu'in ne da ganin shi yana ɗaya daga cikin manya-manyan muhimmai wanda a cikin addinin musulunci ake takama da su ko kuma ake alfahari da su ko kuma wanda suka gina tafarkin musulunci, ya sa muka zaɓi wannan maudu'i saboda ganin mahimmancinsa. Mashehu, kamar yadda ka labarta mana ko kuma kamar yadda muka gani a cikin ainihin wato shimfiɗa wannan shirin,
Haka.
wato wannan maudu'i da muka ɗauko maudu'i ne da muke ganin cewa duk wani musulmi, kai har da wanda ba musulmi ba, ya kamata ya tsaya a gindin talabijin ɗinsa, ba don komai ba saboda zai ƙaru sosai har ma ya ƙara saboda ganin wannan muhimmin maudu'in.
Wannan gaskiya ne. Eh, ƙwarai kuwa. Wannan gaskiya ne. Mm.
Mutane da dama suna jin ana zakka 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 zakka.
Mm.
Da dama mutane ba su san menene ma muhimmancin ita ainihin wato zakka, wanda na tabbatar malamanmu za su yi ko kuma bakin da muka gayyato za su yi mana ainihin wato bayani a kanta.
Wannan wato fashin baƙin kenan ake.
Za su yi mana fashin baki.
Haka.
Mashehu, ka san da cewa kamar yadda hadisi na ko kuma bayanin yake, shika-shikan musulunci, shi musulunci an gina shi kamar a kan abubuwa guda biyar.
Mm. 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 Akan wasu tubula guda biyar. Eh, haka yake.
Yawwa, shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah har zuwa dai ƙarshe.
Mm. Ta da gaske wannan gaskiya ne. Tsarkake Ubangiji kenan har zuwa ƙarshe, haka yake.
To idan ka duba an tsara su ne akan muhimmanci, wanda ya fi muhimmanci, wanda ya fi muhimmanci, sai gashi gashi kamar yadda na ji malamai za su mana ƙarin bayani a kan shi.
Mm. Wannan gaskiya ne.
To kaga ita zakkan nan tana da muhimmancin da kar ka ɗauka ko masu kuɗi sai masu kuɗi, ka tsaya ka gani ko kuma ka tsaya ka saurari abubuwan da malaman za su faɗi.
Aha.
Na tabbata za ka ce eh, gwara da ka tsaya ka saurara. Ma Shehu, dawa muke waye, su wane ne bakin namu?
Haka yake. To yanzu haka dai muna tare da Abdullahi Salihu Haladu, wato shine shugaban gidauniyar zakka da wakafi ta jihar Kaduna. Muna maka barka da zuwa a daidai wannan lokaci namu na shirin fashin baƙi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To kuma a hannuna na dama muna tare da Sheikh Malam Yunusa Bawa Jafar, shine jami'in hukumar kula da harkokin addinan musulunci na jihar Kaduna, kuma shine jami'in hukumar zakka na gidauniyar zakka da wakafi ta jihar Kaduna baki ɗaya.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wa'innan su ne manya-manyan baƙinmu, Malam Sagir, da muke tare da su a daidai wannan lokacin. A zan ƙara miƙa kawai ka fara ta yin tambaya ta farko kenan.
Na tabbatar da kai da ganin irin baƙin nan ka san da cewa za su yi ma maudu'in ainihin wato adalci.
Mm.
Ma'ana shine za mu duk wani abubuwa da kake so ka sani za ka sani.
Wannan haka yake. Mm. Haka yake.
In Allah ya yarda.
Haka.
Bari mu fara da ainihin wato akramakallah. Musulunci kamar yadda muka gani ko kuma muke ji ana faɗi ko kuma muka gani a shimfiɗar da muka ainihin wato baku, yana ɗaya daga cikin, ko kuma ce ita zakka tana ɗaya daga cikin abubuwa guda biyar da suka gina musulunci. To menene mafi misali mutum bai san zakka ba, menene ake nufi da zakka?
To a'udhu billahi, bismillah, alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato maganan da ka taɓo ɗazu ya zo a wani hadisi ne a cikin Arba'unan Nawawi wanda ke cewa buniyal Islam ala khamsin.
Mm, mm,
To a ciki da aka lissafta shika-shika musulunci guda biyar, An faɗi shahada, an faɗi sallah, aka faɗi azumi, sai aka faɗi zakka da hajji.
Mm.
To a ciki akwai wanda nan wajibi ne, babu wanda aka ɗauke mishi kowane yanayi kake. Kaga tauhidi ba a ɗauke ma kowane musulmi.
Mm.
Dole ne akwai wannan a jikinsa kuma imani ne. Na biyu sallah, ko rashin lafiya ne akwai wanda zai sallarsa.
Mm. Mm.
Yana kwance ne yana kaza, matuƙar hankalin shi bai gushe ba. To haka azumi an sa mara lafiya ga inda zai nashi, ma matafi ne ga inda zai nashi. To sai shi zakka da hajji saka ce sai kana da dama. Kaga abu ne da ya jibinci masu dukiya wanda ne tara dukiya.
Mm.
Allahumma in baka da dukiyan ba da zakka, za ka yi waƙafi ko ka wani abin da za ka taimaka ma mabukata. Shi almuhim abin da ake nufi da zakka shine tsarkake dukiyan. Mutum ya tsarkake ransa ya zama to na Allah ne. Kada ya zama to an je an ɗibo haram, an ɗibo kaza, an ɗibo kaza. Dan dukiyan mutum da kake gana doron duniyan nan za a mai tambayoyi a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce za a tambayi mutum gobe kiyama ba zai gushe ba sai an tambaye shi. Na farko za a tambaye shi dukiyan shi ina ya same ta. Na biyu yayi da dukiyan, kuma shi wannan dukiya yayi da shi, sannan yayi ce da dukiyan. Malamai suna cewa akan samu positive, amsan uku ne. Zai iya samun negative positive, zai iya samun negative negative, zai samu kuma positive positive. To in ya samu positive positive shine abin da ake so. Me nake nufi da wannan lissafin shine dukiyan ta halal ya same ta kuma ya ce da ita kan aikin halal, wannan shine abin da ake so. Ya samu dukiya ta haram sai ce da ita aikin halal, wasu masu ce bai dacewa tunda yanda ya sami shi asasin shi ba daidai ba ne. Wasu ce kuma a'a ya samu dukiyan ta haram kuma ya ce ta haram, kaga duk ba abin da ne ake so ba. So dukiya abu ne da ake so na halaliyanka, shine zakka ya shekara guda da shi mai shimfiɗa ta naje ya dan ba da kanu, in ya shekara shekara ɗaya kan cire wannan haƙƙi na zakka sai a ba mu buƙata.
Mm. Mm.
In bukatan nan kuma Qur'ani dai bayanin su ba wanda aka ɓoye a ciki.
Mm.
Wannan shi zakka tsarkake dukiyar ne da kazanta shine makasudinsa.
Haka. To a Malam Sagir, ka ji yanda malam ya fara mana fashin baƙi a kan wannan zakkar baki ɗayanta.
Na'am. Mm.
To malam, kamar yadda ka ambata, da me ake yin zakkar ma tukunna?
To yana da abubuwa da yawa, shi zakka na shi da abubuwa da dama. Abinda jijibin za a ce dukiya ne, kaga kuɗi mararan ɗinsu. In kana da tarin zinari ko azurfa, da yake mu a nan an fi lissafi da zinari, kuma ya kamata har da azurfan nan, tunda an ce zahab wal fidda ne, Allah ya magana su, su biyan nan Allah ya magana su.
Mm. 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 Mm.
So lissafin da ake ta yau ma a Najeriya ga an fi amfani da zinari, wanda malamai suna tattauna a ga za a fitar da hanya in zinari ya haye to sai a duba azurfan, dole dai a fitar da ita. Ɗaya biyu kenan. Sannan akwai noma, akwai amfanin noma da ake fitar mata da zakka.
Wato amfanin gona kenan wanda aka noma?
Eh, amfanin gona wanda aka noma ana fitar musu zakka.
Eh, kamar me kenan daga cikin amfanin gona?
Akwai to a taƙaice akwai masara, shinkafa, dawa, gero da sauransu, suna da yawa.
Haka.
Sannan akwai dabbobi, wanda yake kiwon dabbobi irin makiyaya, shanu ne, raƙuma ne, menene, duk wasu ba ana cire musu zakka irin waɗannan al'amura ɗin.
To kafin mu shiga dan su, ita misali yanayi na noma, mu ɗauki noma.
Mm, mm,
A turance akwai abubuwan da ake kira ko kuma abubuwan da suke ginuwa a ƙarƙashin ƙasa.
mm,
Misali wanda ake ce ma tuber crop a cikin a turance.
mm. Haka,
Misali doya da su danginsu wanda a ƙasa suke ginu.
Dankali. Eh, haka.
haka.
Su ma suna buƙatar zakkan ko ya al'amarin yake?
To mazhaban da muke na Malikiya mostly ba a ɗauke shi abubuwan da suke fidda musu zakka ba.
Mm.
Amma akwai wanda suke duk abin da za a noma in dai zai kai wannan nisabin, wanda suna fahimta haka. Amma mu a nan abin da aka fi da mishi wanda aka fi cirewa suna tsayin nan na ƙasa ɗin kamar wanda za a noma a auna shi a buhu ko a ce kwano kaza an fi cire mishi zakka, wanda shine fi zaman to come on a ƙasar mu.
Wanda suke tsaye.
Ina fata mala ya gane.
To amma tun da ka ambata haka, wannan shi sai ya tuna min cewa idan muka kalli ka ce da awaki, tumaki, shanu da raƙuma, to su kuma kaji fa?
Raƙuma. Eh to kaji su ma ba su irin wannan garkin da su ma ake ci, wato dabbobin an fi amfani da masu kafa huɗu mafi yawa mostly,
Mm.
Haka,
wanda kuma musulunci ya halatta su. Kaga alade ai kafa huɗu na ma ba halatta shi ba a cire mishi ko karnuka.
haka.
Mm.
Amma su wanda musulunci yadda a ci waɗannan su ne aka san su da makiyaya na kiyaye dabbobi.
Wato dabbobi na ni'ima kenan?
Yawa dabbobi na ni'ima, bahimatul an'am
Mm.
Haka, haka yake.
su ake maganan su.
Yanzu dai kafin dai mu akramakallahu ba mu ƙi ka ba, kafin mu zo gare ka, duk wanda ya fahimci bayaninka A ɗan takaitaccen lokaci cikin hikima irin ta malamai kusan ka faɗi kusan dukkan abubuwan da ake so a sani na dangane daga abubuwan da ake so a yi mazaka ake yin zakka da su.
Na'am.
Mun ji wannan. Akwai abubuwan da a cikin bayanan ka yi magana akan dukiyar da ake mazaka wanda ya kamata ka yi bayani sosai yadda mutane za su fahimta.
Mm. Na'am.
Misali, ka ce mafi yawancin mutane sun fi sani ana yin da ko gundarin kuɗi ne ko kuma a yi da zinari.
Mm. Mm.
To ba a cika yi da azurfa ba ko kuma mutane ma ba san ya ainihin wato tsarin yake. Misali azurfa kusan kowa na da ita kusan daga ƴar ƙaramar azurfan da nake da ita ne ko akwai wani mizani da azurfan za ta kai kafin a ce ta samu mizanin da za a fitar mata zakka.
Mm. Haka man zinari ɗin ne, ai mizani in ke kai sai an auna shi a kasuwannin duniya, ana rubuta rubu'ud dinar ɗin nan, sai ga an auna shi da daidai zinari nauyin shi kaza ne sai a ba da.
Mm, mm,
Kamar misali shi zakan da ake cewa kuɗi ko kuɗin ne, waɗansu kan dubi rate na wannan zinari ɗin kan kai rubu'ud dinar, wanda shi ake haddin sata ko na abin nan na sadakin aure.
mm, na'am.
Ina fata mala ya gane. To shi wannan kuma akan dubi kima ne da yake asalin musulunci ai da yana ba amfani da irin wannan naira namu fulus da muka san da shi ba ne ba.
Mm,
Yauwa, har malaman suke fahimta ma ai wani abin da aka ce kuɗi abu ne na fahimta na yarjejeniya na tsakanina da kai in ka yadda.
mm,
Akwai maganganu da wani suka ce kamar ni da kai yanzu in samu fatar akuya ko na sa in yanka ce wannan kuɗi ne, in yadda ni da kai sai mu transaction da shi. To asalin shi kuɗin da ana amfani da nauyin zinari ne sai a ba da wa'annan. To lokacin da kafin musuluncin ya buwai ko ina akwai azurfan da ake yi da shi, shi ma akan auna nauyinsa ne a gani kimansa da ake auna da zinarin.
mm,
To mu mun fi ta'allaka akan zinari ne nauyin shi kai kaza sa dubu farashin kuɗinsa.
mm,
Shine abin da aka yi. So abin da nake nufi shi ma ya kamata da nan gaba na gaya maka malamai suna tattauna a samu matsaya.
mm,
Tunda har yau mu namu mukan faɗa ne, ka san fatawa wani abu ne da za a faɗe shi ka je shi, amma wa zai ba da hukunci?
mm,
Alƙali.
mm,
So idan aka samu consensus ra'ayi na malamai aka fahimta, zai zama to bari kaman ko ina sace yadda kuke auna zinari haka za a ringa auna azurfa, sai ga ana fidda musu zakka daidai wa daidai da ya kamata.
mm, mm. Ma Shehu, kafin mu ji ainihin wato don tunda muna da baƙo wanda zai mana bayani akan zakka da waƙafin da don haka muka zo yau a hukuma yake da waɗanda ake ba da sauransu.
Eh, wanda shi dama don haka daga hukuma yake. Eh, haka. Haka ne.
Za mu so mu fahimci sosai zakkar tukunna kafin mu je ga yadda ake rarraba ta.
Mm. Eh.
Akramakallahu, yanzu dukkan mafi yawanci mutane an fi sabawa da kuɗi ko kuma an fi sanin kuɗi a ko'ina. Yanzu misali nawa nake iya mallaka na naira kafin ya zama da cewa sun cancanci zakka, kuma da zarar na same su ne suke zama zan fitar masu da zakka, ko sukan kai wani adadin kwanaki ko kuma mafi makamancin haka?
To in ka mallaki kuɗi ana so sai shekaran shekaran na nisabin yana canzawa yadda muka shiga wani zamani, amma abin da ya kasance ana son ya kai adadin kamar 10,551,000 da wajen 680, to shi ake fidda wa zakka in ya shekara shekararre a hakan.
Mm, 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 now,
Ina fata mala ya gane. In kuma da Allah sa za su shekara wannan miliyan 10 ɗin nan da wannan adadin sai zai cika wa shekara cika shekara sai ka samu wata kuma kyautar biliyan 1, duk gaba ɗaya ka za ka lissafta ka cire zakka.
mm, mm. A tsaya malam, ka ƙara bayani yanzu yanda al'umma za su fahimta. Yanzu ina da kusan miliyan 15.
Yawwa,
Yawwa, to a miliyan
Uwar ta cancanci
sai suka shekara,
sun shekara.
zakka.
masha Allah,
To a saura kwana 3 ma su gama shekara sai na samu biliyan 1.
sai ka sami biliyan 1, to haka za ka lissafta da shi duka cire wannan zakka.
Ita ma kamar ta shekara.
Ta shiga cikin dukiyan wannan kawai, duk da dukiyan ka ne ƙwarai kuwa, wani
Ta shekara kenan.
To masha Allah.
al'amari ne na Allah ya.
Na'am, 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 na'am. To Allah ya kawo su. To amma kafin mu fita daga cikin wannan abun nan ɗin, ka samu kamar ita dukiyar,
Amin. Shi ne kawai.
Mm.
misali na samu kamar miliyan 15 wanda sun isa mizani na zakka.
Mm.
Sai ya zama da cewa nakan ɗan ba da su aro, in ɗan ba da su haka a ɗan juya su hannun wasu su yi wata ɗaya, wata biyu, sannan a dawo mun da su.
Mm. Mm. Mm.
Sannan an ƙara juya su can su yi wata ɗaya, su ba su shekara tintin a hannuna ba amma sun shekara a matsayin kuɗina.
Mm.
Ya al'amari na yake?
Ai shekararru ne a wurinka. Dama ba ka san ana aje kuɗi ne a aje.
To ai ba wurina suke ba.
Ko dai ya zake ba ana juya su da ci riba ba ne. Ai suna nan suna aiki.
Na'am, na'am,
Kuɗin ba a mace suke ba.
na'am.
A raye suke.
Hmm.
Tana iya ka samu riba, kuma duk da riban za ka zo ka yi lissafin wannan ai.
Tunda an samu riba a kansu ba a
Kafin mu je ga shi shugaban gidauniyar zakka da wakafin, Abdullahi, bari mai tambaya ta gaba kafin mu karkata akalan mu.
A idan muka karkato nan kuma za mu biyan da ake raba ta ne, za ka mu fahimci menene zakar tukunna.
To yanzu misali malam, idan kuɗin nan na aje, ka ce kamar 10,500,000 da wasu 'yan ɗaruruwa a kai wanda suka cancanta a ba da su zakka sun shekara. To sai ya kasance cewa kuma na biya na ba da zakka a wannan shekarar, wata shekarar sai ya kasance cewa wa'annan kuɗin dai su ne kuma daidai adadin nasu, kuma zakka za a ƙara ba da ta
In dai suna kan nisabin wannan zakkan da ake fidda, haka za ka cire su.
Sai dai an ba da kenan.
Sai an ba, ai haƙƙi ne na Allah. Bari ka ji, shi zakka haƙƙi ne na Allah subhanahu ta'ala. In fa ba a ba da zakka, musulunci ya yarda a yaƙi mutum. Yaƙi wannan akai mai yaƙi a ji a yaƙi.
Na hito na hito.
Ƙwarai kuwa. Sai na Abubakar As-Siddiq, Allah ya yarda da shi, yaƙin farko da ya yi akan mene? Kan rashin ba da zakka ya kai yaƙi.
Da Musailama, okay, na ƙwarai.
Ai zakka ne ba su bayar ba, sai da ya yaƙe su yaƙi na sosai.
Ƙwarai.
In kuma aka ƙwace dukiyar mai zakka bai bayar ba, a raba ta biyu, a bashi raba, a ɗauki raba a ba al'umma. Haƙƙi ne na Allah, ba wai nashi ba ne. Ai shi zakka compulsory, dole ne in kana da dukiya. Kin ba da shi ma fa yana hana ruwan sama sauka. Ai yana kawo mana bala'i a doron ƙasa.
Tashin hankali.
Shi yasa ai muna cikin wani garari. Na tabbatar da ana ba da zakka yadda ya kamata, hatta yanayin da muka shiga ba dole mu shiga wannan yanayin ba. Bayan da za mu samu kanmu a wannan yanayi. Idan aka ce ana ba da zakka, yau ka ji mutum ana ta lissafin sununin kuɗaɗe da suka mallaka.
Ashe wannan aiki ne na hukumomi.
Amma mutum zai far da zakka ya gani mana. Na tabbatar akwai waɗanda suke da halin in za su fitar da zakka ba wanda zai cire ƙasa da biliyan 20 a zakkarsa. In kuma mutum wanda ya mallaki trillions, fi sabilillahi, a ce kasa gida 40, 1 trillion nawa ne zai cire zakka a ciki?
Mm-mm.
In kuma zai raba mutane, a kake tsammani?
Ƙwarai.
So yana cikin abin da zai haifar mana da bala'i ki ba da zakan. Haƙƙi ne na Allah. In baka bayar a nan ba, gobe kiyama za ka haɗu da Ubangiji subhanahu wataala. Allah ta'ala yana faɗa cikin wani aya yake cewa wanda suke taskace dukiyansu ba su ba da ta, Allah gobe kiyama zai zo ya narka ta da kasan ake melting ƙarfe, sai ta mutu lalas a bayansa, ana gogoga ta da fuska. Ina ne fi jin daɗi a jikinsa ya kwanta ya ji daɗi, a gogoga ta baya fuska, a ta goga ta, ana azabtar da shi da ita wannan dukiyar, saboda bai ba da haƙƙin Allah ba. So zakka compulsory, in mutum bai bayar ba ya kansa ake a ƙwace dukiyar. Wannan shi abin da ya kamata. Ka ɗauki misali wani abu da ya faru lokacin Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi. Ka lura ka ga da wani abu da ya faru akan economy da gwamnati da kuma al'umma da suke zama. Sayyidina Umar yana khalifa, babu wanda yake da tantama da shakka ce ba adali ba ne, kuma ba wanda zai ce yana da almubazzaranci akan dukiyar al'umma.
Gaskiya ne.
To aka kama barawa, ka kama yanka mai hannu, ce ba zan yanka hannunsa ba. Ce ka saba ma shari'a, ce ko ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an kama barawa ya kai nisabin rubi inda ake cira a yanka mutane, shi fa ba zai yanka ba. Me dalili? Ce ya za a yi masu kuɗi ba su ba da zakka ba, mutum yana neman abin da zan ci ban bashi ba, sannan je in yanka mara hannu. Ina fatan fahimci saƙon.
Na'am, na'am.
Nan take da masu kuɗi suka je suka fitar da zakka, ce to duk wanda ya ƙara sata zan yanke. Ashe duk yanayin da muka shiga da ana ba da zakka ba dole mu samu kama wannan yanayi ba. Maganan yaye talauci da mai menene duk ba za ka ga waɗannan alama muna ba da haƙƙin Allah. Haƙƙi ne fa na Allah, amma ko jahilci ne ko san rai ne ko kawai taɓewan basira ne ko ɓata ce ko menene, ka rasa mutum yana ta tara dukiyan, kuma nan da nan ka mutu ka je can ana tambayar ka kan dukiyan, ka rasa da za ka yi da shi.
Kuma duk shekarunka baka wuce 200.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
A akramakallahu ya yi mana bayani, wani babban ma bayanin da ya fi tsoratarwa irin bayaninsa da yake cewa wajibi ne. A ciki akwai ƙaulin da yake faɗi cewa Sayyidina Abubakar ya faɗi cewa za a iya yaƙe shi lauma na uni bo qalu qalilan kanu ya uddu hali Rasulullahi, ya ce laqataltahu hatta mani'ita. Za mu ai yaƙi mutum idan har ya ainihin wato ce ba zai ba da zakka ba har sai ya kai ga yana ba da zakka. Ku ya kuke tattaro zakkan nan? Kuna yi da ƙarfi ne ko da zuwa kuke kun san wane yana da shi, kai malam ka kawo zakka, ko ya al'amarin yake?
Salin alin kenan.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salli wa salatu ala sayyidina habibina Muhammadin wa alihi wasallam. Na farko dai kafin in fara mai da bayani, zan godiya ta musamman ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu ikon halartuwa wannan wuri. Godiya kuma ga hukumar gidan talabijin da suka gayyato mu saboda mu zo mu yi aikin da muka saba yi. Mu a matsayinmu na gidauniya ta zakka da waƙafi a jihar Kaduna mai zaman kanta, ba ta gwamnati ba ce, mun assasa wannan gidauniya ne saboda mu yi da'awan zakkan ga mutane.
Na'am, na'am.
Saboda kamar yadda bayani ko shimfiɗa ta zo, zakka tana cikin shika-shikan musulunci, Kuma a cikin shika-shikan musulunci guda biyar, zakkan nan ita ce kaɗai aka masa kai nan kashi a al'ummar mu ta nan nahiyar ila Afirka ko Najeriya. Bari mu fara da kalmar shahada. Kalmar shahada dai babu wani ɓangare ko wani yanki ko wani sashe na musulunci za ga suna da tare babu akai. Babu ma wani musulmi wanda ya amsa sunan shi musulmi dan ba in ba ta ma ba musulunci ba ta babu akan wannan. Mun je ga sallah. Nakan ba da misali, duk inda ka shiga, lungun da ka shiga, ba za ka yi tafiya ta kilomita 1 ba tare da ka ga masallacin kausu salawat ba ko na juma'a. Suna nan barkatai ko ina, kowane lungu, kowane saƙo. Sannan kowane masallacin nan da ka gani za ka ga yana da kwamiti misali na shugabanci na yadda ake gudanar da al'amuran wannan masallacin. Sallah kenan. Sai na uku, mu tsallake mu ajiye shi tukuna zakkan. In ka je ka tsallake ka je azumi, da zaran azumi ya fito sai ka ɗauka ma a lokacin ne kawai aka saukar da musulunci. Mutane a ciyarwa, wa'azuzzuka, tarurruka iri-iri za a dinga yi, ana gudanar da abin nan, kwamitocin haɗa abinci da hadda wasu dai al'amura dai na musulunci na kyautatawa da azumi ana yin shi iya gwargwado. Sai mu je hajji. Hajji hukuma ce ta tarayya ma ake da shi mai kula da alhakin abin nan alhazai. Sannan kusan duk jihohi suna da shi. Banda su sai akwai wanda ake ce ma tour operators, wanda suke masu ake bin su jirgin yawo. Za ka ga duk ana wa'innan abubuwan a tsare kafin shekara, har account, wasu bankunan har account suke tanadarwa. Za ka ga mutum yana jefa kuɗi yana tanajin shi kafin lokacin hajji ya zagayo. So amma ita zakkar ce kawai aka ajiye ta gefe ɗaya.
Aka ajiye
Kara zubi kenan.
Kara zubi, ba mu abin nan ɗinta ba. So kuma yin hakan shi ya sabbaba mana bala'o'i da rikita-rikitan da muke ciki a al'umma. Shi Allah da ya halicce mu fa shi ya ba mu tsarin nan, shi ya baka dukiyar, shi ya baka tsari, ya ce idan kana da dukiya ta kai adadi kaza ta shekara, ka cire wani ɗan ƙalilan daga cikinta ka ba da ita.
Saboda tsarkinta.
Saboda ka tsarkake ta kuma ka haɓaka ta. Dan babu, ban taɓa jin labarin wanda ya cire zakka ba kuɗin shi, dukiyar shi ta sauka.
Ƙwarai.
Babu.
Sai ta ninka ma.
Sai dai ta haɓaka. Wannan tabbataccen abu ne, al'amari ne. So a mu da muka duba da yadda aka yi sakainan kashi da wannan zakka, muka ga kuma gwamnati babu wani abin da ta yi, sai muka assasa gidauniya mai zaman kanta saboda mu fara jan hankalin jama'a ga ita da kuma ita gwamnatin kanta na a dubo a dawo an bata hanya, mu koma kan hanyar harkar zakkan nan. Duk wani harkan ta'addanci, talauci da raɗaɗin rayuwa da muke samu, duka abin dan Islamic economy din, tattalin arzikin musulunci ya ta'allaka kan zakka ne. To shi yasa muka asasa wannan gidauniya, sai muke da'awa, muke ma mutane abin na farko dai da muka fara, mun fara da kawunan mu ne imu imu da muka asasa wannan gidauniya, muke ba da zakka, muna cire zakkan kanmu muna bayarwa saboda jama'a su gani. An ce in zaka ba mutum taguwa ko riga, ka duba ta wuyan shi. So sai muka fara yi a matsayin shi kamar na muna kira ga mutane su ga yadda muka yi saboda su ma su kwaikwaya su abin nan. So yawanci sai muna organizing lakcoci haka nan, muna zazzagayawa gurare, ƙauyuka, masarautu, yankuna, muna musu da'awan mahimmancin zakkan da fitar da ita.
To akramakallahu, idan kun samu zakkan nan ya kuke da ita?
Na. Ita wannan zakkan Allah ya riga ya raba abin shi a Suratul Tauba aya ta 60, inda ya raba ta ga mabukata guda takwas: miskini, fakiri, wanda yake zuciyar ta soyi ga musulunci, wanda ake bin abin nan, wanda ake da bashi a kan shi, da aiki da tafarkin abin nan na matafiyi da kuma aikin jihadi.
Yan tafarki, matafiyi.
To akan wannan muke yi. In muka ɗauka sai muka ɗan saɓanta da yadda wasu suka jahilci zakkan. Zakka ana so ita in aka ce ta ka ba mutum, ana sa ran shi in ya je juya ta baɗi ma insha Allah shi kan shi cire zakkan.
Na'am.
To amma yanzu sai ka ga mutane sun samu zakka, sai ka ga an haɗa layi ana kyautan 1,000, 2,000, wanda bai wuce kuɗin mota ba. Akwai wani labari wanda shi ya ƙara so samun zuciyan ya kai muka asasa wannan gidauniyan. Akwai wani bawan Allah da Allah ya yassare mai dukiya, yana cire zakka kowace shekara.
Amma sai dinga tara mutane yana ba su 3,000, 4,000, 5,000. To a wata shekara saboda dandazon masu son ansan zakkan har aka samu turtsatsu haka abin nan, ina ganin aka samu wanda ya rasa rai a cikin wannan abin din. So sai mu sai muka canza ma abin siffa. Ita gidauniyar na alƙibla, ita gidauniyar nan mun asasa ta 2021 ne.
Alƙibla.
To a shekarar da muka asasa ta mun iya tattara kimanin miliyan 3 ne na zakka muka rarraba. A wannan lokacin ƙarancin abin da muka ba da 20,000 ne. Kuma ba mu yanke wannan 20,000 ne sai da muka je muka duba mafi ƙarancin sana'a da mutum zai fara iya yi ya juya kuɗi, sai muka babba da 20,000 20. Akwai wanda suka a shekara ma suka samu 40,000 40,000. A shekara da ta biyo baya shine shekarar 2022, sai muka tattara miliyan 10, sai muka ɗaga kuɗin ya kai 40,000 40,000, muka ba mutane 40,000 saboda su samu wani abin nan su kama sana'o'i. Daga nan shekara da ta ƙara gaba, Allah ya ƙara haɓaka abin, mun tattara kimanin naira miliyan 16. Shi kuma muka raba, ƙaranci muka ba mutum 50,000 saboda ya fara sana'a. To yanayin haka muke. Sannan kuma muna bin ƙa'idojin mutane takwas nan da Allah ya faɗi a Alkur'ani ne, mu bi yankuna da lunguna mu zaƙalo su mu ba da zakka. Duk da ita zakka dama inda aka ba da ita nan ake raba ta.
Mutanen yankin.
Mutanen yankin.
Na'am.
Eh.
To misali yanzu a jihar Kaduna kuke, ko ba ka ba?
Na.
Kuma Kaduna wurare ne da suke da ainihin wato kuna haɗowa daga wurare daban-daban.
Na.
Wannan kun samo daga Zaria, wannan kun samo daga Kafancan, wannan daga Saminaka, da wannan da kuma cikin ƙwaryar Kaduna.
Na.
To idan kun zo misali na samu miliyan 2 a can, na samu miliyan 5 a can. Can yankin kai a Zaria sai mu je mu raba, kuke zuwa kuna raba miliyan 5 ne abin adadin kuɗin, ko akwai wani tsari da kuke yi ne?
Eh, tsarin da muke muna duba inda zakka aka fi samunta, a nan ne kuma adadin mutanen ma da za su fi yawa a ciki. Kowane yanki daidai irin adadin zakkar da aka samu a yankin, irin adadin mutanen da za mu ɗauko daga wannan yankin ne mu ba zakka. Duk da ana ɗan gota ba lallai ba, akwai yankunan da ba mu samu, amma mukan ɗan ɗauki mutum ɗaya biyu saboda da'awar ta je can, saƙon ya je can, su gane cewa to ga abin da ake nan, saboda mabukatan masu halin wurin su ma su fara bayarwa.
Na'am.
To duba da cewa ita wannan gidauniya taku ka gwada cewa gidauniya ce mai zaman kanta. Idan muka duba za mu ga cewa kamar gwamnatocinmu musamman na jihohin Arewa inda al'ummar musulmai suka fi yawa, kama daga birnin Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina da Jigawa, za ka ga cewa suna da irin waɗannan hukumomi na zakka da wakafi. So kawo yanzu da wannan gidauniya taku menene alaƙa? Kuma jihar Kaduna tana da irin wannan, kuma idan tana da irin wannan wane irin rawa kuke takawa tare domin a gudu tare a tsira tare?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗi su gidan harkar zakka da waƙafi muna da alaƙa, muna da wata babbar gidauniya wadda ita ce umbrella body mu ta mana lema gaba ɗaya. Mun babbar inuwan mun kasu kashi kusan uku ne zuwa huɗu.
Ita ce babbar inuwar ku kenan. Eh.
Akwai gidauniyoyin zakka da waƙafi mallakan gwamnati irin su Sokoto, Zamfara, Kano da Katsina yanzu. Akwai kuma wanda suke ƙarƙashin masarautu kamar irin Jigawa da kuma ina ganin yankin su Ibadan nan wurin akwai su suma da wani ɓangare daga Nasarawa. Akwai wanda kuma suke zaman kansu kamar irin namu, akwai a Lagos, muna da su a Gombe da Bauchi da Maiduguri. So muna da ita babban ƙungiyar da su muna meeting, muna da inda muke haɗuwa mu ƙulla wannan alaƙan. Amma mun fi ba fifiko akan waɗanda suke ƙarƙashin masarautu, saboda na gwamnatancen akan samu matsaloli kamar abin da ya faru. Bari in baka misali na Kaduna. A baya can muna da kwamitin zakka wanda ana tattara kuɗin ana abin, amma wata gwamnatin da zo sai kawai ta ga ita gara a bar ma masu zaman kanta, sai ta soke wannan kwamitin zakkan. A Sokoto gwamnatocin baya sun ƙarfafa ma hukumar zakkan ƙarfi, sun ƙarfafa mata, suna ba ta goyon baya, amma wata gwamnatin da ta zo yanzu ta ɗan rage ma hukumar 'yanci. Da tana da zaman kanta, tana cin 'yancin kanta, ta rage mata ƙarfi.
Ta rage mata ƙarfi kenan.
To shi sa muke ba da fatawan ƙarfin a ƙarfafa na masarautu, saboda su ne kamar suke da zaman dindindin. Kuma bisa ga dukkan alamu in muka duba a Najeriya kan Harkar zakka wadda ake yin ta, wadda ta ɗore take doge kuma take ba da ma'ana irin ta ƙasar Jigawa, saboda masarautu ne ke gudanar da zakkar tasu.
Suke da ikon raba ta.
Su suke da iko.
Eh.
So, sannan kuma har yau a al'ummar mu za ka ga akwai wannan girmamawa da karamci da ake ba masarautu. Yawanci idan na gwamnati ne, yanzu yadda ake harkar siyasa, sai ka ga wani in ba kila gwamnatin ce take ci a siyasance ba, yana da kuɗi, sai kila ya ki bayarwa, ya ce zai ba wata gwamnatin da ba ta jam'iyyar shi ba misali.
Mm.
Masu zaman kan wanda muke zaman kan mu ma muna da ƙalubale, ba kowa ba ne. Wani yana ganin mu kawai kaman ana wata hanya ce dai kawai ta ko samu kuɗi daga waje ko wani abu, ba sosai mutane suka amince mata ba. So shi yasa muke ƙarfafa na masarautun su je wayannan ɗin ma muna da awan, kuma abubuwan da muke yi muna yayata, muna yin report ɗinmu, ana auditing accounts ɗinmu, muna nuna wa mutane su gani saboda su amince su ga yanayin yadda ake.
To Allah dai ya sa mu dace.
Amin, amin.
Akram kallah, bari in dawo gare ka.
Na.
Mafi yawanci misali ga a ƙasar Hausa za ka ga mutane sun fi cire zakka lokacin azumin watan Ramadana. Menene fa'idar yin hakan ko dama lokacin da ya kamata a cire ɗin kenan?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato wani a watan da shi ne ya tara dukiya yake ba da, wani kan dubi falalan watan Ramadan ɗin ne kamar ya ba da dukiya a lokacin hakan yake. Wani na ba da Zulhajji, kowa da watan da yake cire zakkarsa.
Mm.
Ya danganci da mutum ya fara tara dukiya, amma saboda falalan watan Ramadan da kuma mutane da ake ayyukan alkhairi, wala Allah na kan dogaro da haka ne, amma ba wai nasi ne ce ƙarara sai a watan Ramadan ba ne ba. Ina fata mala ya gane. Sai dan yayi fa'idan falalan wannan watan yake kallo na irin yadda ake ninka lada kuma ya sake ceto waɗansu rayuka da wannan dalilin. Wannan shine. Wato ɗazu bayanan da ciyaman yake yi da yi maganar sallah akwai na masallatai.
Mm.
Gashi ba Qur'ani Allah ta ce aqimu salata wa atu zakata ne.
Mm.
Mm.
Sai ga yana haɗa su bai cika raba su ba.
Mm.
Haka.
Amma kaga ana barin ɗayan, ana barin ɗayan, ana barin ɗayan. Ba san dalili ba.
To ya kamata dai yanzu a ko da yake da irin shirye-shirye irin wannan da kuma irin faɗakarwa da ake yi, ina ga al'umma sun fara faɗaka
To, haka ne,
Gaskiya ne.
saboda sun fara fahimcewa.
gaskiya ne. A to kawo yanzu malam, a cikin ƙarin bayanin da kake yi akan cewa yanayin tara zakka da sauransu.
Na. Na.
Ala kulli halin, a bayanin da ka yi da farko ka gwada cewa akan ba da manoma sukan su ba da zakka na abin da suka noma.
Mm. Mm.
A idan manoma an ce su ba da zakka, 'yan kasuwa an ce, a to kamar misali ma'aikatan gwamnati su ma suna da hurumin da za su ba da zakka ko a'a su ta sha?
Na. A'a. Ya za a yi ruwan ta sha?
To ya abin yake malam?
To in dai dukiyar shi ta kai, ai abin lissafi ne.
Mm.
Akan ce lissafi ba a ce sai dai kawai abin da aka ga dama. In dai har shi ma'aikaci yana da dukiyar da ya mallaka nashi yana da wannan. Ai akwai masu fixed deposit account tari suke yi.
Mm. Haka.
In suka tara bai kai wannan lissafi ba za su cire ba. In ko bai cire zakka ba, to dan tsakur wani abu sa a wakafi mana. Ya zamto wani abu ne da yake taimakon al'umma da shi. Kar ka aje dukiya gaba ɗaya kai ba wani abun alheri da za ka yi a rayuwanka. Tana iya yiwuwa ga ma'aikacin gwamnati ne ko manomi ne.
Mm.
To kuma sai tara kayan noman, ga albashin shi ya shigo, ga kayan noman, duk sai lissafi haƙƙinsa ne duka gaba ɗaya. Menene zai cire ba haƙƙin Allah a ciki? Mu al'ummar mu musulmi muna da ɗan damuwar lokaci na irin waɗannan abubuwan. Za ga wanda ba mu ba su sukan ƙoƙari kafin ma su je ko ina akwai wani fasantar da ya riga ya cire na ba wurin ibadarsa.
Mm.
Mu ko wannan ba mu cika irin waɗannan abubuwan ba. Wanda ina ji za a zo maganarsa da yake kan maganar zakka muke, shi na kan ce mana waƙafi abu ne mai kyan gaske.
Za mu zo kan magana waƙafi, amma kuma mu tsaya akwai a tambayar da nake so in maka. Mafi yawanci akwai hadisin yake cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyibun. Allah mai tsarki ne
Ba.
Mm.
ko baya karɓar komai sai mai tsarki, ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne. Mm.
Sai ya zama na cewa wannan dukiyar ta na same ta ne a wani yanki ko kuma akan abin da na sa akan alamar tambaya. Abin da nake nufi da haka ba 100% halal ba ce. Na ɗan ya kito nan, na ya kito nan, ko kuma ya kito nan, ya kito can.
Yawa ba mu da Najeriya.
A ya kaɓo ka ɗan ya kaɓo kenan.
Ya kaɓo, ya kaɓo dai.
Koko shi ne.
To sai ya zama na cewa akwai alamomin tambayoyi da yawa a cikin wanda da za a ce ka tsaya kai bayani a kanta za ka ga kusan rabin ta ba halal ba ce, haramun ce ta shigo ciki.
Akwai shubuha da yawa a ciki.
Akwai shubuha ta.
Haka.
To ai musulunci bai ginuwa kan shubuha da abin da ake shakku. Abin da ake da yaƙini ne.
Mm.
Shi yasa a shimfiɗan farkon ga tunanin ce positive, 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 negative, negative, negative.
Eh, na'am.
Ne wani lissafi.
Eh.
Dukiya ta halal wanda aka nema hanyar Allah shi ake tsarkake shi.
Wanda ko ba hanyar Allah kan taya za ka tsarkake shi?
Yanzu duk da na samu nisabin zakan kuma ba ta halal ba ce.
A to ai ka faɗi inda ka same shi, akwai shakku a kai.
Eh. Eh.
Me shakka? Abin da ba tabbatar da ingancinsa ba.
Yaƙinin shi. Mm.
To ya za ka cire zakka kafin da baka tabbatar da ingancinsa ba? Su mutanen da zaka ba su, ka ba su abin da bai da inganci kenan.
Wai saboda ka gani an samu sauƙi.
A abin ba da molanka aka da tambayi malami, halastaccen dukiya ake wa zakka dan a tsarkake shi. To in ka cire wannan ka tsarkake haram kenan?
A to yanzu aka maka lawo ya mallaki dukiya ta kai miliyan 100 da wani abu. Kuma ba ta hanyar halal ba ne, ƙara zero zero ya yi ya same su.
Eh.
Yanzu kuma shi kenan ya ci banza, ba zai yi zakka ba?
Zai haɗu da Allah ya ci banza? Ina bai ci banza ba, zai haɗu da Allah. Ai dukiyar da yadda ya tara ta ƙarshe da zai haɗu da Allah.
Da Allah.
Ni dai na taɓa jin fatawa ta wani malami, ba gani ne ba, amma shi abin da ke cewa in ya tara dukiyan ko ta haramun ne sai ya mutu, wanda suka gaji dukiyansu su a wurinsu sun gaji abin da suka gada ne.
Mm. Mm.
Wasu kuma suna da ganin bai halatta a gada abin da na haram ne.
Mm.
Wasu a gani suka gada wannan za su iya su kuma abin da ya dace na addini su ta shafa a lokacin, in bai buɗe baki ya ce musu haram ne na tara ba, su a ganin dukiyan babansu ta halal ne.
Mm. Mm.
A irin wannan kyautar zaton to haka take a wurinsu. To ka gani wanda ya gada wannan ne dole zai aikin alkhairi sai ba da zakka.
Mm.
In ba wannan ba, ni wannan na ji maganar ne amma ban bincike malamin ji ina ya dogara, kuma Allah ya gafarta mishi dan bai raye yanzu.
Mm.
Dan na yi ƙoƙari in je hujjojin da ya dogara da su, Allah har ya karɓi rayuwarsa, Allah bai samu haɗe shi mun tattauna da shi ba.
Mm. Akwai wanda shi ma ya irin wannan maganar wanda babu ma'ana inda ya babu tushen da ya dogara da ita.
Mm.
Wanda kawai al'amari ne na hikima na tunanin cewa a'a to ai tunda wannan dukiyar yanzu dai an riga an same ta ko ba haka ba, kai ta yaya ka same su kai can da Ubangijinka.
Mm. Mm.
Amma me yanzu ya zo wurin da za ka iya tsarkake ta, ba za ka ba da zakka ba don wai ka tsarkake ta ba, a'a don mutane su amfana a kan dukiyar ba wai a ƙyale ta a tafi abu nan.
Mm.
Wannan shi ma ra'ayin shi ne.
Wato a nan na tuna wani abu da ya taɓa faruwa yasa yana da daɗi da abin da ka bi Allah a ciki.
Na'am. Mm.
Ka san Alhaji Hamadu Cancangi da transporter na menene asalin shi?
Na'am. Eh to mutane na faɗin abubuwa daban-daban. Yana jigilar abubuwan da ake cewa kayan da ba a yi abu nan ba.
Madalla, da ya ɗauki zakan ya kawo mai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ce mishi kana sanan da bai halatta ba, ba a karɓan zakan irin wa'annan abubuwa.
Mm. Mm.
Yaya zan yi ce sai ka rabu da wannan dukiyan ka nemi ta halal? A waɗansu ƙaulin din da ni ba ido na kai ba, an ce daga nan ya ciwo bashi a bankin Habib Bank da daɗewa, ya fara transporting fetur, Allah ya sa albarka ciki, ya fara ba da zakka ana karɓa har Allah ya haɓaka shi, ya rabu da wancan gaba ɗaya.
Mm.
Na'am.
Wasu sun ce kawai rabuwa da dukiyan bai kula da shi ba, ya bar shi kwata-kwata ya daina amfani da shi na wancan abin da ya tara ba. Ni ban gani ba amma haka muka ji labari.
Mm.
Su kaga me yake gwada maka? Abin da yake halal halal ne, abin da haram haram ne. Bayan da zaka taɓa canza mai suna kuma ka mai wata dabara.
Mm. Mm.
Shi musulunci ba da molanka ake tunani ba. A'a, me magabata suka ce aka fassara ya aka yi?
Mm.
An taɓa samun magabatan da suka tara dukiyar haram ɗin suka yi hakan? Da sun yi za ka ce a'a ba wanda ke ƙaunar dukiyarsu.
Mm.
Saboda gudu da tsaitsani irin fa na haram, wasu kan gwamnati su mutu da yunwansu su a magabata.
Mm.
Ka dubi irin tabi'i irin Sa'id bin Musayyib shugaban ta'ibai.
Ƙwarai, ƙwarai.
Aishi Aminatu wata rana aka yi wani fari da yunwa da wahala, sai ya dawo da dabino za a ci. Me ya ta tambaye da farko? Halal ne?
Halal ne.
Ya ce annabi sansa ce in babu halal din aka samu haram saboda lalura na ceton rai. A ce baba gumman mutu da yunwan mu da baje mu sa haram cikin mai ɗanɗanon haram.
Mm.
Me ake gaya mana?
Mm.
Mu kiyaye duk abin da ke haram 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 ne. Ita haram tana fa ruguza dukiyar da kuma kai mai wannan dukiyar ne ta ruguza shi. Shi yasa annabi sallallahu alaihi bayani innal halala ce bayyinun wa innal harama bayyinun, ce wa bainahuma umurun mushtabihatin la ya'lamuhunna kathirun minan nas.
Mm. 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 Ƙwarai.
Me sharadin ce fa mani ta kashi bahati fa kadista bara da dinihi wa irdihi, zama lafiyan ka kenan.
Mhm. Shikenan.
Abin da yake da rikita rikita ka kiyaye shi ka zauna lafiya.
To, akramakallahu mashin ka ji sabai.
Eh, to gaskiya ne kam.
Ubangiji Allah ya sa
Ɗalibai dai ɗalibai.
Salihan bayi.
Allah ya sa mu yi koyi da su.
Amin da darajar annabi.
Masu kallon mu kamar yadda kuka sani ba mu kaɗai ba ne wurin gabatar da ko kuma wurin yi ma malaman nan ko kuma baƙin nan namu tambayoyi.
Eh, haka.
Kuma muna ba ku zarafi na yin kira kai tsaye daga gidajenku don yin tambaya ko kuma neman ƙarin haske akan duk maudu'in da muke tattauna. To yanzu fa dama ta yi, za mu ɗan je hutu na ɗan takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu buɗe layi kuma ku samu damar yin kira don yin tambaya. Don haka ku dakace mu.
Najeriya Na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya bashi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Ina matan Najeriya musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
To madalla masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu ka tsinkayi shirin, kana kallon shirin Fashin Baki ne, inda muke tattaunawa akan mahimmancin zakka, baya da ita suwa ake ba, da wanda ya kamata a ba, da yanda ya kamata a ba, da lokacin da ya kamata a ba da, da kuma ainihin wato makamantan irin wannan. Sannan kuma yanzu dama ta bayar da za mu baku ainihin wato layin da za ku kira mu don yin tambaya ko neman ƙarin haske akan abubuwan da muke tattauna ko kuma ma ba da taku gudunmuwar. Lambar da za ku same mu a kanta ita ce 08095444800. Zan ƙara maimaitawa: 08095444800, wato a turance 08095444800. Gashi nan ma dai kuna gani a akwatin talabijin ɗinku. Sannan kuma za ku iya samun mu a 08036911278. Ita ma zan ƙara maimaitawa: 11278. Ita ma ga ta nan akwatin talabijin ɗinku.
To kamar ga wani kira nan gurin yanzu.
Sai dai kafin nan ai kafin mu fara ɗauka, muna da ƙa'idoji da wajibi ne a bi su, saboda bin su ne za su taimaka a samu a fahimci abubuwan da muke faɗi ko kuma abin da zai faɗo.
Eh. Haka.
Ƙa'idojin shine da zaran ka samu layi, ba ruwanka da telefon, ba ruwanka da akwatin talabijin ɗinka. Kana gani an ɗauka, za ka saurare mu ta wayanka don za mu ji ka, kai ma za ka ji mu, ba sai ka saurari muryarka ta akwatin talabijin ɗin ba. In ka saurara dan akwai ƴar tazara tsakaninmu wanda ba zai ba mu damar mu ji ka ba, kai ma ba za ka ji mu ba saboda wannan tazara. Kuma duk sanda za ka yi bayani, ka yi ƙoƙari ka yi bayani mai kyau kuma ka tsarkake zancenka, saboda ba mu yarda da cin zarafi ko kuma faɗin suna ko kuma yin wasu kalamai na ɓatanci ga kowa ba, wannan ba za mu ɗauke shi ba. Sannan kuma ku yi ƙoƙari ka yi magana mai ma'ana. Kai kake da alhakin duk maganar da ka faɗi, ba hukumar NTA ba.
Gaskiya.
Shehu, muna da wani layi.
Eh, to kamar dai wanda muka ya kira mu yanzu ya yanke ba tunda
To kafin mu samu wanda ya ƙara shigowa, a bari ma to ga wani ya shigo, man Shehu.
To bari mu ɗauki wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Alaikum salam wa rahmatullah.
Sai ka ɗan ɗaga murya kaɗan. Da wa muke magana kuma daga ina kake kira?
An tashi lafiya.
Lafiya lau.
An tashi lafiya.
Lafiya lau. Je ka kai tsaye ka faɗi mana daga inda kake kira.
Kaga baka saurari nasihar da muka yi ba ne.
Hello?
Hello, muna jin ka. Je ka kai tsaye, da wa muke magana?
Hello?
Ɗan riƙe shi. Masu kallon mu, za mu ƙara maimaita. Kaga idan mun yanke ba laifi ba ne, saboda in ka ce za ka tsaya ka saurare mu kamar yadda wannan mai kiran ya yi, ya ce sai ya ji murya shi ne, to wannan kuma sai an ɗan ɗauki tazara kafin, saboda yanayin yadda abubuwan suke.
Mm. Mm.
Da haka kana ji an ɗauke ka, kawai ci gaba da maganar ka, ka saurare mu ta wayarka.
Mm.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Bari in ƙara maimaita lambar ma Shehu kafin mu abin nan ɗinsu, wato 08095444800.
To,
Gashi nan, ɗauki wani a kan layi.
assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Sunana Muhammadu Jalingo.
Mamar Jalingo. Menene gudunmuwarka?
Eh, ni gudunmawa na saurari duk abin da kuka tattauna a kai, kuma ina fatan Ubangiji a wanda suka asasa wannan gidauniya, ina musu fatan alkhairi, Allah kuma ya taya musu a kai, Allah kuma ya ba da nasara. Kuma da fatan yan uwa dukkanin wanda ya kalli wannan shiri kuma zai ji daɗinsa kuma zai fatan alkhairi a kai. Shine abin da ni nake da bayani a kai kenan, kuma Allah ya ƙara lafiya da kuma albarka.
To mun gode Mamar Jalingo.
Eh, madalla, huta lafiya.
Yeah, mun gode. Thank you.
Muna godiya ƙwarai. Akarmakallahu, kafin mu ɗauki wani, ka yi bayanai ɗazu wanda ya kamata mu ɗan samu ƙarin bayani akan bayanan da ka yi ainihin wato. Misali, ka ce da zaran mutum wannan adadin da aka kimanta cewa na zakka ne. Shehu, to mu ɗauki wannan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Barka dai na.
Da wa muke magana? To mun rasa wannan layin.
To,
Kana tambaya.
sai in ƙara maimaita wannan kafin tambayar. Ita kuma ɗayar ita ce 08036911278, wato 08036911278. Akramakallahu, idan mutum ya zama na cewa ɗazu a bayanin ka yi bayani akan cewa da zarar mutum ya samu dukiyar da ta kai shekara, tana kai shekarar nan, to wajibi ne fitar mata zakka. Sannan kuma idan da zai kusa ta kusan shekarar, sai wata ninkin ba ninkin ta zo duk tare a lokacin da waccan da ta ainihin wato ta zo ɗin da wadda take nan zai haɗa ya ba su da ya bayar da zakka a cikinsu. To misali yanzu sai ya zama na cewa saura 'yan kwanaki ta cika shekarar, sai wani dalili ya zo ya sa ta rage, ba ta kai manzilin nisabin ba.
Mm.
Ya lamarin yake?
To ai bai kai shekaran da zai cire zakka ba, saboda haka ba zakka a kan shi. Dan ya ce ya saba cirewa sai Allah ya jarabce shi Allahumma wata lalura ko wani abu mai kama da wannan da dukiyan kawai ta samu na ƙasa, aga bayan da zai yi.
Mm.
Mm.
Ko da muƙaddara ma shi ɗin yana cire da dukiyan kuma sai ya rasu. Ana jibi zai cire zakka sai ya rasu, to ai ka ta zama ta magada kuma wannan lokacin.
Hello?
Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Barka dai, na gaji Allah, NTA Hausa ne?
Kana tare da NTA Hausa kai tsaye a cikin shirin Fashin Baki. Me ya tambayar ka?
To ina tambaya ne akan cewa da Allah akwai kadara ce nake da ita ta sayarwa, ina kasuwanci.
Na'am.
Na saye ta kuma na je na kai kasuwa, to kuma yau shekara 4 2 bata sayi ba. Akwai hurumi da sai an fitar mata da zakka ko a ba za a fitar mata da zakka ba?
To malam zai amsa maka, malamanmu za su amsa maka in Allah ya yarda.
Me suna?
Me sunan?
Daga.
Sunana Mansur Gaya.
Daga
Mansur Gaya.
Kano kenan. To muna godiya. Man Shehu, ka ji wannan tambayar. To
To ai sai mu miƙa ta ga malam tunda ya ji.
kafin tunda malam ga
Eh, eh, malam ka ji abin da Mansur ce.
Ai ban ji me ya ce sosai ba.
Eh. A ya ce dukiya yake da ita sai wata kaddara na kimanin shekara 2 amma dukiyar bata sayi ba. Shin ya wajaba a hidda mata zakka?
Kuma ba ta yi ƙasa ba na nisabin zakkan.
Eh.
Ai ba ta yi ƙasa ba, shi da kamata ya ba mu bayani.
Mm.
Yanda take ɗin ta fi ƙarfin nisabin zakka kenan.
Eh.
Mm.
Ai haƙƙin ya kama mata ne da zinari ko wanda suke tara zinari.
Mm.
In dai zai shekara yan kunnen da sarkokinsa ya kai nisabin, da akwai masu tsada sun tattara sa gida. In zai kai nisabin wannan zakkan zo ta cire mishi. Ai su suke ajiye da shi. Shi zakka ba sharaɗi ne na kasuwanci ba, dukiyanka ne da ka mallaka sai shekara.
Mm.
Ai ya shekara a hannunka ne ba hannun wani ba.
Mm.
Kuma wani kasuwanci kake don ka ƙara cin riba ne.
Mm.
To ya shekara yana aje, Allah sa ne ba riga an saya ba kuma bai yi ƙasa ba. Matuƙa ya kai wannan level ɗin, malami sun ce za ka yi lissafin hakkin Allah ka cire shi ka bar shi a hakan. Ai haƙƙi ne na Allah kake so ka cire a ciki.
Haka.
Kawai tana zanne sai ta ji irin wannan bayani da kake faɗi, kuma tana da zobe da ɗan kunne da abin hannu wanda kimanin su kiman su, wato in aka sayi da su kuɗin su za su isa zakka.
Mm.
Misali sun kai munzulin kusan dubu miliyan,
Miliyan.
Miliyan 10 ɗin da ya fara ambata.
sorry, miliyan 15.
Mm.
Misali miliyan 15 in aka tattara su gaba ɗaya sun kai miliyan 15. To ita ya za ta yi?
Ai ta cire zakka. Ai dukiya ne.
Mm. Wai misali yanzu ta ji bayaninka tana so ta cire zakka.
Ita kanta. Eh, in dai ya kai shekara sai ta je ta duba ta lissafta nawa ne ake cire zakkan wannan dukiyar ta cire ta bayar.
Wani mataki ya kamata ta? Na'am. Wato inda ya shekara.
Ƙwarai kuwa.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Akwai
Wani a ƙarin ba.
Ai har yanzu.
ƙarin bayani malam?
Akwai ƙarin bayani.
Eh.
A yanayin da muka samu kanmu a Najeriya yanzu, kuma matsayinmu na gidauniyoyi, gamayyar gidauniyoyi, muna ta duba muna abin nan cewa a dawo daga wannan maganar nisabin amfani
Mm.
Na zinari ba.
da zinari kawai.
Mm.
Na'am.
Saboda yanzu idan ka ce sai wanda ya mallaki miliyan 10 kaɗai zai cire zakka, to gaskiya ka taƙaita yawan masu ba da zakka.
Ba zai cire ba. Ba zai cire ba.
Mm.
To tunda abin da nasin da ya zo an ce zinari ne da azurfa.
Mm.
So mu yanzu muna ba da fatawa kuma mun zauna mun ba an haɗa kwamiti suna nan suna aiki, muna so za mu sako zuwa na azurfa ne. Wanda ya mallaki azurfa shi kuma nisabin shi yana ganin bai wuce 800,000 yanzu, kusa yana nan daidai wurin 800,000 ne.
Mm. Mm.
So muna tunanin shi ne mafita gare mu yanzu a matsayin mu na nan Najeriya mu yi amfani da na azurfa.
Mm.
Wato in dai na mallaki.
In ka mallaki 800,000 ta shekara a wurinka, to ka cire mata zakka.
Na'am. Mm. To.
Ba yawa, 20,000 ne kawai.
Eh, ƙwarai. Eh.
Ba yawa, 20,000 ne. Saboda yanzu idan ka faɗi haka,
Na'am.
Eh.
ta tabbata maka masu ba da zakkan za su ƙara yawa.
Za su yawaito.
Haka.
Gaskiya ne.
Amma yanzu in ka ce sai wanda ya mallaki miliyan 10, to ai
Eh.
Ai za su takaita.
za su taƙaita.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Haka ne. Mm.
Amma in ka ce in ka bi azurfan wanda kuma karatu ya zo ya ba da abin ya nuna cewa ana abin nan, to duk wanda ya mallaki 800,000 ko kuwa ya mallaki azurfa da ya kai kimanin 800,000 ya shekara, ko kuma zinaren 800,000 ya shekara, ya cire mata zakka.
Mm. Mm.
1 bisa 40, ya kasa gida 40 ya cire kashi 1 kacal.
Yauwa, dama ina so in ji ya ake yi. Misali na samu misalin 800,000 ɗin kamar yadda kai misalta da ita.
Na'am.
Sai in raba ta kenan gida 40.
Sai ka raba ta gida 40 sai ka cire kashi 1.
One over 40 kenan.
Sai in ci guna to da sauƙi ma kenan abun.
1 over 40. Da sauƙi ai, wata inda mutane za su gane cewa zakkan nan sauƙi ne da tsarkake dukiya da haɓaka dukiya za su abu.
Mm. Mm.
Nawa ne harajin gwamnati?
In za ka saya abu, in ka je shago za ka saya abu, koko nawa ne haraji da gwamnati suke sa mutane?
1 bisa 6 ne ko ɗaya da ɗigo
7.5, 7.5%.
Mm.
Amma zakka 2.5% kuma so ɗaya a shekara. Amma gwamnati ita ko in za ka sai abu so 1000 a rana, sai ka cire mata, ya kamata ka cire 7.5, kaso 7.5 a kowane abu za ka siya. Shi kuma musulunci ya ce kashi 2.5 a so ɗaya a shekara na dukiyar da ka mallaka.
Na bisa dukiyar da ka mallaka. Mm.
Akwai sauƙi da ya kai haka. Watan Yahudawa ne suka gama da mu, sai suka ɗauke mana zakkan nan, sai suka kawo mana haraji. Kuma yanzu ka zagaye duniyan nan ka gani duk inda ake fidda zakkan nan za ka ga. Yanzu bari maka ma tambaya, ina ne a cikin yankunan arewa nan, bari mu ɗauki arewa, ya fi zaman lafiya, ake kwatanta zaman lafiya, wani jiha ne?
Eh, ana ganin Kano tana ɗaya daga ciki.
Ko Jigawa.
Jigawa.
Jigawa ɗin. Ko Jigawa an fi
Mm.
Jigawa ce.
Jigawa.
To menene sababin haka ne?
Kano da Jigawa to ai.
Mu mun ta'allaka da zakkar da suke kwatanta cirewa.
Mm.
Kwanan nan na je Haɗeja, sun cire zakka na hatsi. A nan hatsin suka fi cirewa.
Mm. Ƙwarai.
Sun masarauta guda ɗaya sun cire zakkan adadin na hatsi adadin miliyan 350. Kwatankwacin miliyan 350. To yanzu ka ɗauka mu ce palliative ɗin nan da ake yi, mai tallafin nan da ake yi da su baya da aka dinga su wasu empower da trader money da ka gaya min yaushe gwamnati za ta cire kawai wannan masarautar ta ba ta adadin kuɗi miliyan 350.
Mm. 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 Ɗan yankin.
Mm.
Malam Yunus ya fito daga yankin Saminaka a nan Najeriya. Akwai mutum ɗaya a yankin nan da yake noma, in ya cire zakkar shi, Malam zai cire mana buhu nawa? In ya cire zakkar shi na noma sai an samu sama da buhu 2,000. To wane yanzu ko da wannan shinkafar da aka raba kafin protest ɗin nan, in aka raba trailer 20 ɗin nan, Saminaka za su samu buhu 2,000?
Na'am.
Manomi ɗaya kenan, kuma ba shi kaɗai ba ne, akwai irinsu da yawa. So wannan ita ce fa mafita. Wallahi in muka ɗauke ta cikin ƙanƙanin lokaci, ko ba mu cire talaucin nan ba, za mu taƙaita shi. A Jigawan akwai yankin da aka cire zakka a ranar sai da kifi ya ƙare a kasuwa.
Sure.
Da suka cire zakka suka ba da, ranar sai da kifi a wannan zamanin fa, ba fa zamanin sahabbai ba, a wannan zamanin sai da aka nemi kifi a kasuwa ya ƙare, saboda kusan kowa a garin a wannan lokacin ya wadata,
Mm. Mm.
Kowa zai dara.
ya dara ya abin.
Wanda yake da kwaɗayin kifi kaga.
Da yake su suna da kifi ta wannan, saboda wannan dam ɗinsu da suke da shi abin
Ƙwarai. Mm, mm.
Mm.
duk wanda ke
Sai ya je ya siya.
Haɗe da jama'ar.
Mm.
sai da kifi ya ƙare a kasuwa babu.
Mm.
Tashi hankali.
So wannan abu ne kawai da inda za mu gani duk gwamnati za ta kallo ta abin da mafita ce da sauƙi gare ta ita gwamnatin ma.
Wato da yake yankin arewa yanki ne da ake ganin yana ɗan fama da talauci, wato kaga kenan da za a bi wannan tafarkin da an wuce wurin.
Da an wuce wurin.
Ma Shehu, bari mu ƙara maimaita lambobin saboda wanda suka datsa yanzu, alabashi mu ɗora. 08094 95444800. Ita ma zan ƙara maimaita 08095444800. Sai kuma 08036911278, 08036911278. Man Shehu.
Bari mu koma kan Malam Abdullahi Salihu na shugaban gidauniyar nan ta zakka da wakafi. Muna ta maganar gidauniya gidauniya da ake yi. To shi kuma wannan wakaf ɗin ya yake?
To shi waƙafi kaman misalin da nake bugawa shine in kai sallar farilla guda biyar za ka ga in ka tashi akwai nafila.
Eh.
Haka. To bari mu ɗauki wannan kiran.
Yawo.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Da Alhaji Abubakar Adalci ne daga Taraba.
Alhaji Abubakar, barka da shigowa.
Daga ina?
Menene Taraba?
Taraba to.
Menene gudunmuwarka?
Yawwa, ana akan tambayan wani da yayi na maganan yana da kaddara.
Na'am.
Eh. Muna sauraron ka Abubakar.
To in ya sauka bari mu ɗauki wannan.
Eh.
Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira? Muna tare da kai. To shi ma ya yanke.
Mm.
To ko yanayi ne na
Ƙila kaman network ɗin shine ke ɗan ba da.
network. To a dai ci gaba da tuntuɓa abun nan ɗin shi. Ɗauki mu.
To ga wani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kamar Abubakar ne ya dawo ko?
Ni na Alhaji Abubakar Adalci daga Taraba Gari.
Eh. To
To muna tare da kai.
Eh, ina tambaya ne akan wannan tambayar da malamin nan ya yi, ya ce akan kuɗi ya sayi wata kaddara ne ya ajiye.
Eh.
Kaddaran kuma ta kai minzilin zakka.
Haka.
Kuma ta shekara 2.
Haka.
Bai ya zai bai ta zai fitar mata da zakka ko ba zai fitar ba?
Eh, da ba a sami mai saye ba ne.
To kaddaran nan ya saye ta don ya sayar ne, don akan ya sayar ne, ko kuma a kaddaran ya saye ta ne kuma na ajiya haka kawai?
Eh, kamar ba a sami mai saye ba ya ce.
Ya ce ba a sami mai saye ba. To kaga kenan dan ya sayar ne.
Ba a sami mai saye ba, kaga dan a siyar kenan.
Eh.
Eh. To menene ƙarin bayanin ka akai?
Amma kamar yanzu ka sayi kaddara ba a samu mai saye ba.
Eh.
Akan tana kasuwa ne sai ta shekara 2 baka sayar ba.
Haka yake.
Shin kowane shekara za ka riga fitar mata da zakka? In kuma lokacin da ka zo sayarwa kuma sai kaddarar ta faɗi kasa, ya aka yi?
Eh.
To malam zai yi ƙarin bayani akan haka.
Malam zai mana ƙarin bayani akan haka.
Eh.
Yawwa, sannan kuma kamar yanzu kamar da aka ce wai mata masu sayan azurfa.
Eh.
Su kuma sun sayi azurfan nan don su riga amfani da su ne a gida, ba wai don su sayar ba.
Haka.
Kuma azurfan nan sun kai kuɗin su in aka tattara ya kai minzilin zakka.
Haka.
Shin yana da kyau a riga fitar musu da zakka? Sannan kuma in har za a fitar musu da zakka, kamar gidan da ka gina, kai ma ai gidan da ka gina ka sayi ka gina gida ne don ka zauna a ciki na buƙatar ka.
Haka.
Kuma gidan na ita ma ta kai minzilin zakka, ita ma yana da kyau a cire mata zakka?
To madalla, wannan tambayoyin sun yi, malam zai amsa maka shi duk da cewa suna ɗaya daga cikin tambayoyin da mu ma muka tsara wasu daga cikinsu.
Abubakar. Eh. Eh. To ba komai, malam zai ma ƙarin bayani a kai.
Eh, to ba
To yanzu malam sai ka yi mana ƙarin bayani.
To assalamu alaikum warahmatullahi.
Eh, kamar malam yana magana tukuna, bari mu
Na waƙafi ba?
Eh, da
na waƙafi.
To waƙafi kamar nafilan zakka ne.
waƙaf, eh. Mm.
Mm.
Shi kuma kowa wannan ya hau kan kowa. Abin nan kamar kuma wani misali da muke ba da, kowa zai so ya ce kawai yana ganin alert alert a wayar shi.
Mm.
Shi waƙafi wata dukiya ka ce zaka keɓance ta. Duk mun komin kankanta ta ka keɓance ta ka ci wani abu domin amfanin al'umma. Kuma bayan zakka shi waƙafi na kowa da kowa ne, kuma kowa na amfana da shi har wanda ba musulmai ba.
Mm. Mm.
Eh, za ka iya waƙafi misali karanta kamar yanzu da na je wata ƙasa a Malaysia, wannan tabarau na ido kawai wani ya waƙafin shi ya siyo ya ajiye a masallaci, in ka zo ka ɗauka ka karanta alkur'ani, in ka gama ka ɗauka ka ajiye. Shine waƙafi. Waƙafi za ka iya yin gada, za ka yi rijiyar burtsatse, za ka yi makaranta, ka yi abin, amma duk abin da aka samu dukiya ce wadda za a dinga jujjuya ta kamar sadaka tijariya. Duk abin da ya fito daga ciki ba naka ba ne, na wannan abin da kama waƙafi. Za ka iya ma marayu ne, za ka iya ma zaurawa ne, ya danganta da kai wanda kai waƙafin niyyan abin da kai.
Misali yanzu ina misali in ce to ga wata dukiya ko in je in ɗauke ta misali naira 30,000 ko ba haka ba, ko kuma a'a wata dukiya ne da zan iya sa ta a fixed deposit, wato inda zan aje su wanda za a dinga samun riba da su, sai in ce to yanzu wannan dukiyar tawa ce, amma duk riban nan da aka samu ta tafi aikin Allah, ma'ana ko dai in sa a wata makaranta da ake karantar da mutane suna al'umma suna jin daɗi, ko kuma wata sadaka da ke ma'ana ko wani masallaci ko wani abu haka, hakan na iya yiwuwa ko ya kamata in yi?
Na'am. Na'am. Eh. Eh, hakan ba waƙafi ba ne. Waƙafi shi fa dukiyar ta tashi daga matsayin taka, ta koma ta Allah, babu wanda yake mallakinta, ba a gadanta, babu wanda ba a saida ta.
Na'am, na'am, na'am.
Misali kamar yanzu ka 30,000 ɗin nan kana iya ajiye ta a matsayin waƙafi, sai dai wani ya zo ya ara ya je ya juya, in ya gama ya dawo maka da 30 ɗin nan ya ajiye riba da ya gaba ita, ko kuma a sa ta a wani abu tana juyawa riban ana amfana da ita, amma ita 30 ɗin nan ba za a iya taɓa ta ba.
Mm. Mm. Na'am.
Waƙafin Allah ne, ba wanda zai taɓa ta, ba wanda zai
Wato ba zan yi waƙafi da riba kawai ba, sai dai in yi waƙafi.
ba za sai dai kai waƙafi da kai waƙafi, sai shi waƙafin ai ribar ce ake sa ita ce amfana ita, ana son tana gudana ne.
Eh.
Eh.
To mun gode.
Na'am.
Bari ga wani, to ya sauka.
Mm. A Malam Abubakar, ka je a Malam Abubakar tambayar da yayi wanda yake cewa kan wannan dukiya.
Eh, na ji tambayoyin Malam Abubakar. To a gurguje,
Mm.
Eh,
ai inda ya faɗan dukiya ta faɗi, to ai kaga nisabi bai hau ba, in ya fahimci ma ai bayan da za a cire zakka kuma ai.
Mm.
Afuwan bari mu ɗan ji wani saboda lokacin na masu kallo ne yanzu. Kana tare da mu, wake magana kuma da ina ke kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Muhammad Ali daga Katsina.
Muhammad Ali, muna tare da kai.
Barkan ku da wannan shiri mai kawatarwa mai ilmantarwa, kuma muna baki barka da zuwa.
Suna amsawa.
Ina tambaya guda biyu a taƙaice.
Na'am.
Tambaya ta farko, idan mutum yana da filaye wanda Zai iya sayarwa, ba gina zai yi ba, amma bai tashi sayarwa ba, amma dai suna na matsayin mallakar shi kuma zai iya fitar da zakka.
Mm.
Shin duk shekara ya kamata fitar masa zakka ko sai ya shaida lokacin da tashi sai da filayen, idan kuɗin suka kai adadin ya haɗa kuɗin gaba ɗayan su, ya ga cewa kuɗin nan suna da yawa, ya kamata fidda musu zakka, sai fidda zakka? Ko duk kowace shekara kowane fili da ya kai darajar fidda mashi zakka zai hidda zakka cikin kuɗin shi, diba cewa filin zai miliyan 1.500 misali, ya shekara ɗaya ko shekara biyu, to bari ya fidda mashi zakka, wancan filin ma haka, wancan filin ma haka. Ina fata an fahimci tambaya ta.
Na'am.
Zakka a ɓangaren tambaya ta biyu kuwa, menene bambancin wakafi da sadakatar jariya?
Na'am.
Assalamu Allah taimaka.
Mun gode ƙwarai. Eh, kalau ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Sunana Bashir daga Niger.
Bashir daga Niger, muna tare da kai.
Mu dai gashi nan mu 'yan Niger dai gaskiya ba ce mana zakka.
To me yasa ba kwa cire zakka? Eh, kun ce ba kwa cire, ƴan Niger duk suna jin ka fa.
Malam Bashir, me yasa ba kwa cire zakka, ba kwa cire zakka?
To gaskiya ban san wasu kuma gashi muna da manya-manya hada su former head of state duka garin mu.
Kana da tabbacin ba sa cirewa?
Gaskiya to gaskiya kwana cewa gashi bai dai kai wajen mu ba.
Wato in dai bai zo wurinka ba a cirewa kenan. To, Ban Bashir, ba mamaki kila ana bai dai zo wurinka ba ne. To Allah ya baka kai ma inda zaka cire, addu'ar mu da rai kenan.
Amin domin darajar Annabi. Eh.
To ban kafin wani ya
Malam, ka ji tambayoyin da wannan yi.
Malam Abubakar.
Eh, Malam Abubakar da ma shi Muhammad Aliyu. Eh.
Eh, ɗaya ai ciyaman zai amsa.
To.
Eh, kafin yansa akwai wanda ya wai tambayan maganan gwalagwalan mata.
Eh.
Shi gwalagwalai akwai wani nasi da suka ya zo in tana sa na ado ne, akan duba, akwai abin da ake dubawa. Za a duba shin wanda sa'o'inta duk suna da shi, wanda kamar normal kenan, normal na sa'o'inta duk suna da shi.
Mm.
In shi ne haka nan babu zakka a kai. Amma in ya yi fice ya wuce na normal wanda abin nan akwai zakka a kan shi.
Mm.
To.
Akwai wannan ko da tana amfani da shi, amma ya kila ita cikar ita ke da shi a cikin irin sa'o'inta, za a ga ya wuce normal.
Ko da tana amfani da shi yau da kullum? Haka.
Mm.
To wannan akwai zakka a kan shi in dai abin nan.
To.
Kaman shi ne kuma ya haɗu da wancan tambayar na wanda ya magana filaye.
Mm.
Duk abin da kake da shi kan mallaka in dai na ka nemi riba akan yi akwai zakka akan shi. Amma in gida ne ka gina naka kana zaune a ciki babu zakka a ciki.
Mm.
Motoci in kana da guda 10 na hawanka ne, na hawanka don nishaɗi ba zakka a ciki.
Mm.
Amma fa akwai na siyarwa a ciki to akwai zakka a kansu.
Na kasuwanci fa?
In na kabu kabu fa.
To in na kabu kabun ne babu zakka a kan ita abin nan, amma kuɗin da ka samu na kabu kabun akwai zakka a kan shi.
To fa.
To ka ansa tambayar Aliyu Muhammad da ya ce meye bambancin ko kuma alaƙa tsakanin wakafi da sadakatar jariya.
Zakka da
Eh, okay.
Sadakatar jariya.
Waƙafi sadaka tijariya ne. Waƙafi sadaka ce mai gudana. So shi ne waƙafi ne shi ma. Za ka yi, amma shi ba a, shi yadda aka ce waƙafi ba fa a juya shi, ba a sai da shi, ba a canza shi, ba a gadon shi. In ka yi shi kama Allah ne. Allah ne ka ba wannan abin nan ɗin. So kawai abin da aka samu ne daga cikin shi yake juya. Ana waƙafin littafi ka ajiye, ana waƙafin ilimi. In ka ba da ka koyar da ilimi, kana da wani ilimi ka koyar da shi, waƙafi ne. Duk wanda ya amfani da shi kana da lada a kan shi.
To bari mu ɗan yi tsokaci akan abin da ka ambata daga baya.
No.
Shin wane ne ya cancanta a ba zakka cikin mutane takwas da kace, kuma wane ne ya cancanta a ba shi wakafi?
A zakka kamar yadda na faɗi a suratul Tauba aya ta 60, Allah ya faɗi inna masabilu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi.
Lil fuqara wal masakin. Mm.
Miskini, faƙiri, ma'aikatanta masu an so suna abin nan, wanda zuciyarta ta soyu zuwa ga musulunci, sai aikin fi sabilillahi wanda yake garimi ne kaman wanda aka yi garkuwa da shi, sai jihadi saboda Allah ko? To mutane takwas ne Allah ya abin nan. Shi kuma waƙafi na kowa da kowa ne. Kowa yana iya amfanuwa da waƙafi. In kai gada waƙafi mutum zai zo abin nan. Misali ma wani misali da ƙasashen da suka ci gaba da suke waƙafi a yankunan Asia nan suna ma waƙafi na dabbobin da ma ba wanda yake da su, dabbobin daji da wanda ba wanda yake tsuntsaye. Yanzu ka je su yankin Sokoto, Zamfara, za ka ga mutum ya dan fafe roban gorar ruwa, an dan zuba ruwa an makale shi a kan ice, tsuntsu yana hawa ya zo ya sha. Shi ma waƙafi ne.
To matafi me ake bashi?
Matafi? Matafi zakka ne.
Zakka ake bashi?
Eh, matafi wanda guzurin shi ya yanke.
Eh.
Eh, zakka ne. Yana cikin wanda aka ambata a cikin zakka.
Shi ne wabin sabil.
Wa bin sabil. Shi kuma waƙafi na kowa da kowa ne, har wa'inda ba musulmai ba ma.
Haka.
Za a iya waƙafi. Yanzu a Sokoto sun yi waƙafin asibiti. Yana wuya ka ji mutum ya mutu saboda bai da kuɗin asibiti. Babu, yana wuya a Sokoto sun yi waƙafi. In kana da rashin lafiya aka je aka bincika aka gani, za ka je asibiti a baka magani na waƙafi. So ba wani abu ne mai wahala. Idan masu kuɗin mu za su gane duk cikin dukiyansu kana da plaza ko kana da makarantu ko kana da asibitoci da kai shi na zamani ma ya kai wanda sai masu kuɗin za su zo, amma kawai ka sa shi a waƙafi. So kuɗin da ya fito daga shi shine ka ce a yi kaza da shi, a ba marayu, a ba zaurawa, a ba da saboda kiwon lafiya, shine waƙafi.
To na ji ka ce zaura su ma suna ɗaya daga cikin wanda waƙafin ake ba su?
Waƙafi ya shafi kowa da kowa, da kowa, da zaurawan, da masu auren, da masu halin ma.
Mm. Mm.
Shi waƙafi yana taimakon mai hali ma shi kanshi.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. In aka yi gada ai zaka zo ka bi ta kanta.
Na'am.
Eh.
Za ce
Na ji wani ma
To a bayaninka na
ba za ce saboda yana da kuɗi ba zai hau ba.
Eh, na'am.
a bayaninka na baya, kamar ka jaddada cewa idan inda aka tara wannan zakkai wacce aka ba da, misali kamar a ce nan garin Abuja, nan unguwa ce misali, nan muka tattara dukiyanmu wacce aka tattara aka ba da, za a ba da zakka.
Na'am. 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 Eh. Na'am.
Muna da damar cewa mu ɗauke ta mu kai ta jihar Neja ko mu kai ta jihar Nasarawa domin cewa a ba mutanen can zakka, ko a'a dole sai mutanen da suke nan ɗin ne ya cancanta a ɗauka a ba su?
Akwai dama da za a ɗauka a kai can, amma fa sai in babu wanda suka cancanta a nan yankin. Yankin nan da aka cire aka ba da zakkan ana ake raba ta. Amma aka raba aka samu duka sun wadatu, sai a ɗauka sai kuma a je makusantan wanda suka kusanta da na wurin a ba da.
Ai kusan ka amsa tambayar ma a farkon zance ce aka yi, sai dai in dan da'awa ne a ƙarfafa musu su ji wani abu sai ya fara sa tunani a zuciyar wasu can shine, amma mu uzami inda aka tara nan ake ba da zakka.
To ni zan so in ji dan ka faɗi cewa kukan yi amfani da sarakuna, ko kuma akwai wanda mafi yawanci, menene alaƙar ku da su sarakuna ta yadda kuke bi don ganin cewa kun tattara wannan zakka?
Eh, kamar yadda muka ce mu a gidauniya mai zaman kanmu ne, muna zuwa muna musu da'awa ne, saboda ko in ka bi tarihi za ka ga a cikin sarautu za ka ga akwai sa'i.
Mm.
Menene sarautar sa'i? Sa'i an san shi da shi ne masu zuwa suna amso zakka.
Mm.
Akwai mutawalli ko mutawalli, su ne masu abin ɗin harkan waƙafi.
Mm. Mm.
Duk akwai su a masarautun mu. To su muke kora, muke komawa, muke ƙara ƙarfafawa, saboda su ne iyayen gari, su ne kuma suke nan dindindin masu dirshan, ba wai abin nan suke kamar gwamnati da wata za ta zo tana da ra'ayin, wata ta zo ba ta da ra'ayin ta tafi ba, ko kuma irin gidauniyoyi irin namu wanda za ka ga ko an ba mu da cikakken doka ko ba mu da iko da za mu aiwatar. Kamar yadda malam ya yi bayani, ita zakka fa ita ce kaɗai ibadar da fa in baka yi ta ba amma ce a yaƙe ka ne. Sallah an baka yi ta ba, yaro ne aka ce kawai in bai yi sallah ba a mai bulala. To in ka girma ka abin nan, ban san ko akwai wani hukunci da aka ce a mutum in bai yi sallah ba. Haka in baka je hajji ba, ba wani hukunci. Yaƙi mutum ake yi. Yaƙi mutum ne. To mu a matsayin mu na gidauniya mai zaman kanta, ai kaga ba mu da wannan hurumin, ba mu da wani iko. Ba wata doka da ta ba mu ikon mu yaƙi mutum ko mu je mu cizgo zakka. Mu sai dai mu je mu lallaba mutane, mu nuna musu muhimmancinta da fa'idanta da falalarta, su mu ba su ƙarfin gwiwan cewa su bayar. Amma kaga idan masarautu za su ɗauka, su suna da wannan kila suna da, in aka duba abin nan ɗinsu kila akwai wannan yanayin sa'i zai je ya anso, yana da wannan iko, mutawalli yana da ikon ya gudanar da waƙafi shi ma a masarautu.
To yanzu misali sai wani ya ji wannan bayanai da muke ta yi sai ce kai, kafin nan barin wannan tambayar da zan maka, barin fara kai ta ga wurin malam alabashi, bayan ya amsa ta sai in dawo ka amsa bija. Akramakallahu, tambayar da nake so in yi shine mutumin ya ji sama da shekara 5 ko kuma ƙasa da haka ko shekara 4 ko wani abu makamancin haka, duk baya ba da zakan nan, sai ya ji irin wannan bayanai da kuke yi ko kuma sai ya soyu da ya ba da zakan, yanzu ya zai yi ya ba da zakan na shekara 5 ɗin?
Ai yanzu da ya je yanzu ne ilimin ya zo mishi. Eh, a'a, yanzu abin da ya zo mishi ya fahimta sai ya duba shekaran ya fara cira. Musulunci yakan yafi abin da ya wuce da rashin sani. Ina fata mun gane ko an yi shi da kuskure.
Mm, mm,
Amma da ganganci ne dama sani bai cirewa ne, kaga wani abu ne mai daban sai an mai fatawa daidai shi.
Amma musulunci kan da kada fallahu ala ma ya wuce ne.
Mm.
Yanzu ne sai ya sami ilimi, ashe ana kaza ana kaza. To daga ranar da ya ji wannan ilimin zai fara aiki da wannan ilimin, shine abin da ake so.
To akram ka eh.
Yanzu misali da ka faɗa ka sai mutum sai musulunta.
Mm.
Da ya musulunta kuma shi bai san ana da can bai ba da zakan ko da dukiyar. A garin da ya musulunta ranar ya zama musulmi, ranar zai san shari'a ta hau kan zai yi abubuwan.
Mm. Mm.
To ilimin yanda ya zo mishi a wannan lokaci ke fara aiki da ilimin.
Na'am.
Ina fata mun ga ba za a zo a ce ai ana bin shi ba su kan shekarun baya, in ka tambaye shi bai sani ba ne.
To ko da da ya san da zakan amma ya bijire amma
To kaga wannan ganganci
Gangan.
eh
Amma bai musulunta ba kenan.
kasance maka na ganganci ne kuma wani abu ne na daban tsakanin shi da Ubangiji.
eh amma ba za a ce sai ya biya da wancan ba.
Mu abin da to da muna da hukuma da sojojin da za mu yaƙe shi na tun lokacin ai kaga da bai kai wa hakan ba. Har tuni mun gama da shi.
Eh, gaskiya ne. To yanzu akramakallahu bari in dawo gare ka, sai mutum ya ji duk waɗannan bayanan kuma sai ya soyu da ya bi irin misali irin tsarin da kuke, ta yaya zai yi bi ya same ku ko kuma ya jawo ku ta ganin cewa ku kuma kun taimaka mashi wurin ya fitar da zakar nashi?
Na'am. To alhamdulillah, wani bayani zan ƙara kafin wannan ansa shine ita zakka yawanci a masu yin ta ma yanzu galibi da yawa bisa kuskure ake yi.
Mm. Dalili.
Yawwa, sai ka ga mai kuɗi ko mai dukiya ko mai arziki yana da wani list.
Mm.
Kowace shekara sai dai karkaɗa wannan list ɗin ya zo ya dinga raba ma mutane mabukata. To na farko ita zakkan nan ba cewa aka yi ka ba da ita ba fa, ko ka raba ta ba, cewa aka yi ka fitar da ita. Kenan akwai hukuma da ya kamata ka cire ka ba, ita ce take da wannan alhakin rabawa.
Mm.
Ba san ko an fahimta ba.
Na'am.
Sai ka cirewa za ka yi ka ba da.
Mm.
Mm.
Misali kana da kuɗi, in ma kana da mabukatan to kai ka tura su wurin hukuma sai su je su abin nan.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kamar yadda kai mana tambaya, yanzu lokaci ne na kafafen yaɗa zumunta da abin nan, mu akwai mu a fannin shafukan duka yaɗa zumuntan nan su Facebook, Twitter, Instagram, Telegram, duk muna nan, wata Zakka and Waqf Foundation Kaduna.
Instagram, WhatsApp, TikTok.
Sannan kuma muna da wannan babbar ita inuwar tamu wadda muke ciki, wadda ita ce Association of Zakat and Waqf Operators, watan haɗakan duka na 'yan Najeriya,
A Najeriya.
Mm.
wanda muna ba kowa shawara ya bibi na jihar shi, ba za a rasa ba. Wasu jihohin da ba mu da su har yanzu, amma ana nan yanzu kusan galibi dai mafi yawancin jihohi muna da mambobi a wannan, mun kai mambobi 60, wanda akwai na gwamnatacen, akwai na masarautu, akwai masu zaman kansu.
Mm. Mm. Mm.
So muna nan da su, mutum duk ya bibi na jihar su, ya neme su, ya tuntuɓe su, za su ma iya taya shi fidda zakkan. Kamar wannan shubuha da mutum yake da shi na filayen da yake da shi, in ya zauna da malamai mukan yi haka nan, in kana da dukiyar ka zo ka gaya mana sai mu maka lissafin ta, sai mu gaya maka adadin da za ka cire, sai ka cire ka ba da, sai a nemi buƙata a ba da.
Mm. Mashahu, kafin kai mashi tambayar zan so okay, to je ka.
Akwai ƙarin bayani. Ƙarin bayani shine yanda ya faɗa yanda wani suke cire ba zakka suke cirewa ba. A yankinmu na ga wasu manoma ba zakka suke cirewa ba. Me yasa na faɗa haka? Ni da kai Sagir sai ka bani kuɗin galla na gona da zaka noma.
Mm.
So da ka bani kuɗi na ka ai ka biya ni.
Mm.
To bayan kai ka noma gonan kuma ka cire zakka, maimakon ka kai inda za a raba wai kuma sai ni ka zo kana bani. Saboda ni in sake baka gonan shekara mai zuwa.
Mm.
Wato masu kuɗin aro, masu gonar
Yawwa.
To wannan
aro kenan.
Sannan na biyu
Mm.
eh
wasu kuma sai suka haɗa kansu. In wannan ya cire sai ya ba wa'annan, can su ma su ce sai su ba wa'annan, kamar suna ba junansu. To zakka ba haka yake ba.
mm.
Yadda ciyaman ya magana a ɗauke shi ka tokan ka ba ma'aikatan wanda sai suke raba wannan shine ma makami kamar albashi duk shekara ka kake ba sunaye ya ce Alhaji ya saba ba mu zakka.
Mm. Mm. Yau.
Ba zakka yake ba ku, kyauta yake ba ku.
To yanzu misali ina da 'yan uwa da su ma mabukata ne, wanda misali inda zan cire dukiyar gabaki ɗaya in ba su ma ba isa su za ta yi ba.
Mm.
Zakar gabaki ɗaya. To ana iya ba 'yan uwa ko kuma ka ba matarka ko ka ba mahaifinka ko mahaifiyarka zakka?
In dai suna cikin mutum takwas ɗin da aka ambata, wannan siffan da aka ambace su suna ciki za a ba su.
Mm.
Shi wato dukiyar zakan da muke raba wannan zamanin ne da ɗan gyara.
Ko da ko a wurina suke ci, ni nake ciyar da su nake?
A to kuma ai kaga hakkin ka ne ai. Ya za ka na ce da mutum kana mai hidima kuma ka bashi zakka me yayi da yaya da ita? Ai wanda zaka bashi wani jarin ne da shi kansa zai zo ya cire zakka ya ba wani.
Domin ya ginu.
Haka ake so.
To yanzu misali ina iya ɗaukar misali da na lissa, ina iya ɗaukar ɗungurungun ɗin zakar in ba mutum ɗaya.
Mm.
Kwarai ko in dai zai zo shi ma ya cire ba wani, kaga kai ka riga an yaye shi a wannan harkar. Kaga ne siya sai dai ka nufi wani. Kaga ba shi zaka zaki waiwaya ba.
Na'am.
Ƙila shi ma next year ɗin shekara mai zuwa ya cire ba wani.
Ya cire ba wani. Mu ma a Kaduna mun samu irin wannan issue din.
Na'am.
Wallahi mun ba wani a 50,000 ne ko ya je noma.
50,000.
Ya yi noma, wallahi ya cire zakka ya zo ya ba mu.
Da kyau.
Da 50,000. Akwai wani labari da ni ban da satanti ɗinsa. Shekara 17 baya da suka wuce, akwai wani mutum an ƙididdiga dukiyar zai iya cire not less than 20 billion a ƙasar nan.
Biliyan.
Ba ƙasa da biliyan 20 ba. Ka ƙaddara shekara 17 ɗin yana cire wannan kuɗin. A ta yankin nan ta ina za ga wani talauci?
Babu.
Amma ya yi mitsitsi kuma yana riƙe da dukiyan. Har yau yana nan shi dukiyan yake nema. To wani na rayuwa muke ciki haka? Shi yasa waɗansu abubuwan da ce an faɗa, wato musibun nan rashin bin tsarin Allah duk yana cikin abin da ke kawo mana waɗannan abubuwa. Don al'umman da suka koma suna bin Allah, suna bin tsarin Allah, za ka Allah yana taimako, za su zauna lafiya. Jiga da aka misali da jiga masarautunsu daban-daban. Akwai masarautar da ma wanda ya fi ba da zakan za ce su sha hannu da sarki kamar bulama suke. Su alfaharinsu ne, shi yasa wannan bai takaita. To kowa na cira yana bayarwa. Wanda ba su jin kaɗan ne an zo an ba su. To wa zai je tsaya ma neman fitina da wa zai nema?
Haka.
Gaskiya ne.
Yana kaga zai kawo alaka da kai mai kuɗi, yana kawo soyayya, yana kuma kawo ƙiyayya a cikin zuciyarku, ba za ku yi ƙiyayya ba. Shi ne fa amfanin zakka.
Ya kawar da ƙiyayya kenan baki ɗaya.
Kaga ga soyayya ga kuma aminta da juna. Ko shi ga ta a dukkan Alhaji da kafa taɓa mishi, wallahi Alhaji mai hidima ne, su za su kare maka. To ka zama ruwaci, ka zama kaman kwai, kullum a ɓoye kake. Ta ya za a yi a zauna lafiya? Yasa ruwa ma Allah bai san ruwaci. Balantana ce kuma haƙƙin shi ne ma ka riƙe baka bayar ba. Haƙƙin shi ne fa na Allah, ba naka. Dan zakka haƙƙi ne na Allah. Kada mutum ya je fassara ce dukiyar shi ta, wallahi ba naka ba ne ba. Shi a dukiyar da kai kanka ka mallaka, kai ka ba kanka ko Allah ya baka?
Allah ya ba da.
Tun ko Allah ya baka ya ce to ga abin da zaka cire, ni na ce ka cire, sai ka ki. Ai rigima ake yi da Allah fa.
Kuma in ya ga dama zai iya ɗauka ya ba wa wani in ba za ka yi ba.
To Allah ya karya shi ba sai daga wani ta yi da dukiyan ba.
Tabbas.
Wanda shi na alaman ƙarshen zaman da yake da manzo Allah sallallahu alaihi ce ai za zo ga wanda kake gani ba kowa bai sai zama wanda kake ganin kowanne kuma ya kasa. Kuma duk abubuwan da ba mu cire zakkar nan za ka ga abubuwan da zai tabe ba Allah da ya kyauta.
A to malam, kafin maka tambaya ta gaba, kamar za mu ƙara maimaita lambobin da suke ya kamata a kira mu a same mu akan haka.
08036911278. Maimaici 08036911278, sai kuma 08095444800, 08095444800. Bari mu amsa wannan ma Shehu.
To malam.
Ayya, to ya sauka. Sai ka ƙara dawowa.
To tambayar da zan yi ma malam a nan gurin dai, waɗanda suka kira mu waya da mu kanmu mun yi tambayoyi da dama su wa ya kamata su ba da zakkan nan, inda ake tabbatar da cewa wanda ma hatta mace a gida wadda take da zinaranta, wata mai azurfa, mai filin gona, mai filayen da aka saya domin haka. To su duk waɗannan da manoma da ake ta magana, su masu kamfanoni su ma ya wajaba zakka a gare su koko?
To wai me zakka in aka ce kaddara ba wani abu ne da kake da dukiyan kake juya ba dan ka ci riba. Shi wancan manomi me yake noma ne? Ai shi in nashi kamfanin kenan, irin nashi kenan. Wanda ya sai fila ya aje, ai wata dukiya ne nashi da ya aje kar ya salwanta, yana so ya aje sai ta yi tsada sai abin nan. To wanda yake da kamfani sai ya retin kamfani, ai yana wani sana'a ne yake da, sai ya duba uwar ribansa ya kai nisabin nan, shi na abin da ake so ya cire. Ai yana yi ne dan ya dinga samun kuɗin kuma yana abin nan, ya dinga juya kuma yana waɗansu harkokinsa.
Haka ne.
Yawwa.
To malam, idan ko har haka ɗin ne, kamar a bayanin ka kai ma yanda ka ambata ka gwada mana cewa ya zama wajibi gwamnati ma takan cire wani abu a matsayin shi na haraji. Su kuma musulunci ya tsara ma a cire kashi biyu da ɗigo nawa ne a matsayin shi na zakka.
Biyar. Zakka.
To idan ta wace hanya kuke bi tun da ya wajabta akan kamfanoni su ma a ce ko da sun shigo ciki ne, ko kuma wane kira za ka yi akan irin waɗannan kamfanonin da suke da ƙarfi wanda hukuncin zakka ya wajaba a gare su amma ba kwa ganin ta a hannunsu, ko su ba gurin ba ruwanku da su?
A'a, mu ai muna aikin da'awa ne har yanzu, ba wanda muka bari.
To wace da'awa za ka yi akan haka?
Da'awan da muke yi shine ita wannan dai zakka ba ma zakka ba, ita sadaka gaba ɗaya ba ta rage dukiya, sai dai ta haɓaka, ta tsarkake, ta ƙara. Wannan kuma ga waɗanda suke ba da zakka, a je a tambaye su. Duk wanda yake ba da zakka ba za ka taɓa ganin dukiyar shi ta yi ƙasa ba in dai yana ba da zakka. Saboda muna gani wanda ya ba mu miliyan, misali wanda ya ba mu miliyan 3 baɗi, za ka ga yana ba mu miliyan 4 ko miliyan 5, haka yake. So Su duba shi ita zakka ba wai akan akwai wasu abubuwa da ba a cire ma zakka. Misali, in kana da shago, kayan da ke shagon akwai wanda zaka cire ma zakka, akwai wanda ba ka cire ma shago ba zakka ba. Akwai kanta da fridge misali, da su abubuwan POS nan duk ba ka cire ma zakka ba. Ai abubuwan da ake aikin da su kenan. Amma shi gundarin kuɗin, abubuwan da akwai riba a kansu ana siyar, ana cire musu zakka. Kamar ɗazu da wani ya yi tambayan kaji. Kaji idan masu kwai ne, babu zakka a kan kajin. Amma idan suka yi kwan ka siyar, kuɗin da ka siyar, ko kuma in na nama ne kajin kai abin nan kai su, babu zakka akan kajin. Amma idan na nama ne kai yanka ka abin nan, kuɗin da ka siyar ka samu riba, in ya kai nisabi akwai zakka a kai shi.
To a okay, to kana magana.
Eh, kaman kuma yadda muka yi magana, motoci in kana da su na hawan kanka na nishadi ba zakka a kansu. Amma in kana da na siyarwa ko kana da na haya, na hayan ba zakka a kansu, amma akwai zakka a kuɗin hayan.
To
Na siyarwan kuma akwai zakka a kansu.
Yanzu aka maka lawo wurin ka zan dawo. Zan so cikin minti 2 ko 3 ka yi takaitacciyar nasiha ga mutanen da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su aron dukiyar, ma'ana ya hore musu dukiyar, amma ba sa aiwatar da zakkar ko kuma ba sa yin ta yadda ya kamata don su ji su faɗaka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karo na kusan na muna sallama. Na farko dai dan adam ya san me yasa Allah ya yi shi. Allah ya halicce shi dan menene? Duk wani abu da muke a doron duniyar nan, albarkacin bautan da ya ce za mu shi ne muke ci. Babu wanda aka halicce shi a doron duniyar nan da ya tara dukiya ko ya zama dan siyasa ko ya zama kaza ko ya zama kaza. Albarkacin bauta ne, saboda shi ne makasudin halittar mu da farko. Allah ya ce bai halicci aljanna mutum ba dan su bauta mishi ne. Bai buƙatar wani dukiya a wurin mu ko mu ciyar da shi ko dan ya gaza. Haka ya zo a siyakin aya cikin suratul Zariyat. Ina fata mun gane. So ina wa kaina nasiha da su wanda suke abin ya shafa, mu ji tsoron Allah. Yanda kake gani kake more dukiyar nan, ka tsaya ka je ka binciki tarihi wanda suka fi ka dukiya sun tafi, na kirkin da na banzan. Babu wanda ya rage a yanzu, kuma babu wanda zai dawwama. Kuma dukiya ba ta dawwama, ba ta dawwama da mutum. Saboda haka dukiyan da na fara magana na da farko, yanda ka same ta sai ka gaya ma Allah ta inda na same shi, ga inda na je na nemi dukiyar na tara, sannan mai kai da dukiyar ya ka ciyar da shi. Kuma Allah ta'ala ya baka ne ya zuba maka ido, ya zaka yi da bayansa halittunsa, zaka taimaka musu ko kuwa zaka riƙe kai kaɗai ne? Dan zaka je gabansa, dan da ƙarshe ne nan zaka ga ƙarshen ka. Ai wani abu da muke ta faruwa ya kamata ishara a nan ƙasan, mutum nawa suka tara dukiyar nan suka kai waje suka mutu kuma suka bar shi ya salwanta. Yanzu ina dukiyar, ina suka je da shi a nan ƙasan? Ba su, dukiyar yana can ya salwanta. To wannan kuma me zai gama Allah gobe kiyama? Kaga fa musiba ne mutum yake jawo kansa. Saboda haka wanda da bai yi ji wannan abin da muke, don Allah ya ji tsoron Allah. Nawa za ka cire a dukiyar nan ka ba Allah? Haƙƙi ne na Allah, ba wai naka ba ne ba. Ka daina riƙe haƙƙin Allah. Kai ko na mutane ba, ai ba ce ka riƙe mutane haƙoƙin su, ballantana kuma ce na Allah ne wanda ya halicce ka. Saboda haka rigima ne da mutane suke ba kyau. Saboda haka ina jawon hankali na da na waɗannan mutane. Ayan nan da take cikin suratul Tauba, Allah subhanahu wataala ya gaya mana dukiyan da kuke tarawa kuke jin daɗi, za a narkar da ita. Ba an narkar da ita irin da aka melting iron, kaga wuta ya zama ƙarfe ya zama to wuta yana tafiya yana kamar ruwa haka.
Ya zama ruwa.
To haka za a narkar dukiya a ta goga mar a bayansa a gobe kiyama da fuskarsa. Ana goga mar a bayan da ya kwanta, bayan ya ji daɗi, dan zai kwanta a ta jin daɗi yana ta alfahari, a ta goga a bayan da kuma fuskan a ta mai lalas da wannan dukiyan. Ce wannan shine dukiyan da ka tara a doron duniya ake maka lalas da shi a gobe kiyama. To ko zan gudun wannan azaba, ga azaba na walakanci, ga mai radadi, ai mutum ya kiyaye kansa, ya cire hakkin Allah ya bayar. Wannan shine nasihan da zan kaina da sauran ƴan uwa musulmi baki ɗaya.
Masha zan ƙara kai ma wannan damar ga Akram Kallahu, kai ma a ɗan taƙaice.
Na'am. Na'am. Muna ibada ne saboda dukkan muna son makomanmu ina aljanna.
Mm.
To ga masu dukiya wannan aljanna ma ta ma samu maka cikin sauƙi.
Mm.
In muka je suratul mu'minin, akram kallah, aka ce qad aflahal mu'minun, aka yi magana masu sallah, aka yi magana masu launi, sai aka ce menene wallazina wali zakatihim fa'ilun, masu
Mm. Mm.
Fa'idun.
ba da zakka. Can kuma sai aka ce ulaika allazi warisu allazina yarisuna alfirdausa.
Ulaika humul.
Allah ya riga ya baka firdausa, ya baka aljannar firdausa in kana zakkan nan. To menene kuma akwai wani shortcut da ya wuce wannan? An lissafto wa'inda muminai da Aka musu bishara da aljannar firdaus, sai da aka ambaci masu zakka. Sannan kamar yadda aka faɗi, sallan nan an ce idan aka zo ranar tashin kiyama aka duba sallah ta yi, shikenan. Kusan komai ana tunanin yayi. Amma sai Allah ya ambaci zakka wuri ɗai wuri 30 a Alkur'ani.
Kafin.
A 30 ɗin nan 27 sai haɗa ta da zakka da sallah.
Da sallah.
Zakka da sallah ba a raba su. Kamar yadda ba a raba Allah da manzan shi, haka ba a raba sallah da zakka. So masu hannu da shuni su san wannan. In kana sallah ba ka fidda zakka, kawai null and void, sallah nan ta kama kana yin ta ne kawai.
Na'am.
Allah ya haɗa su, ba wanda mahalukin da zai raba. Kamar yadda zaka ce kawai kai Allah kai imani da shi, kai imani da manzon Allah sallallahu alaihi, ba zai yiwu ba. To haka nan ba yadda zaka yi kana sallanka baka ba da zakka, dole haɗa suke.
Na'am. To Allah ya sa mu dace. Man Shehu Kadiji,
To amin amin.
Lallai kam.
yaushe za ka fara da zakka?
Gaskiya akwai fatawa da ta zo wanda ita ma muna nan ana bincike a kanta.
Eh.
Zakkan nan ma fa masu albashi akwai a kansu.
To kaji.
Gaskiya.
Insha Allah muna nan
Shi yasa da na ɗan yi nauyin baki saboda sai an tabbatar da fatawan.
muna son mu akwai abubuwan muna nan ana yin sa a gidauniyance, muna nan muna yin su, muka malamai suka tabbatar mana za mu fito muku da su. Dan yanzu kamar yadda na yi na azurfa, aka ce adadin shi wurin 800,000 ne. Yanzu akwai wanda albashin shafi 800,000.
Ƙwarai kuwa.
Haka.
Sannan ko suka yi dubara, suka ce sai mutum ya in kuɗin daidai lokacin nisabi ya zo, in shekara ta kusan zagayowa, sai ɗauki kuɗin kila sai ya sai wasu abubuwa da su ya baza su, saboda dai kada ya shiga cikin wanda za su yi zakkan nan. Ba amma Allah dubara, Allah ne ya baka, ba wani dubara da zaka mishi. So an yi tunanin wa'innan wanda ko baka tara su ba sun kai nisabin, in kana cumulative abin da kake samu a shekarar nan ya wuce nisabin nan, wasu malaman sun ce akwai zakka a kai.
Wato
Malaman duniya ne wannan suke wannan ittifakin, ba mu ba.
Na'am.
insha Allah akwai maganar da aka yi na waƙafi.
Na'am.
Zan ba da misalin na wani waƙafi guda ɗaya da har duniya ta tashi ban tsammani akwai wannan waƙafin ba,
Eh. Mm.
Na'am.
na Uthman bin Affan.
Mm.
Rijiya ya saya wurin bai Yahude, ya ba da fi sabilillah waƙafi a ringa shan ruwan.
Mm.
Ƙwallon dabinin da aka ta zubar a wurin ya rayu ya zama babban gonan dabino. Har an yi bankin Usman bin Affan a present situation da muke yanzu haka akwai Usman bin Affan Bank. To an ƙididdiga an ce a duk shekara bai gaza tara biliyan 2 na Saudi riyals. Duk shekara dabinan a ba alhazai sadaka ko 'yan umara, sannan a sai da sauran. To kuɗin ake tara sai a duba ina ne gobara cinye su a wata ƙasa, ina ne ruwa cinye su a wata ƙasa, ina ne yaƙi ya ce su, wannan duki ake yi.
Mm.
Shekara 1446 har yau dukiyar mutum ake juyawa.
Yana nan yana samu.
Ashe ka san
Kuma yana nan yana samun lada.
har duniya ta tashi. Ai ba a banza ba annabi sallallahu alaihi wasallam ake ce zunnureni, kuma wanda Allah ta'ala na jin kunyansa.
Allahu.
Haka.
Ya auri manyan ƴaƴa guda biyu da babu kamar sa, har aka ce da wata da na ƙara maka.
Gaskiya ne.
Allahu akbar.
Shine wanda ya zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da safe wata rana, ita amna na Aisha ya ce ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani hali ake ciki? Sai ta ce yana masallaci bai karya ba. Ce na haɗa ki da Allah ki gaya mun akwai abinci a gidan nan? Sai ta sunkuya ta ce yana na masallaci bai karya ba. Ta ba shi ansa ta balaga. An ce fita a gigice kamar zai tuntuɓe, ya je ɗauko ya samu madara da waɗansu raguna da abubuwa ya kawo gidan. Da manzo Allah sallallahu alaihi ya fito ya da gida ce Aisha har yanzu ba ɗan wata dabara ba da mata, sai kyalle ido ga abinci. Ta ce a daga ina ne wannan? Ce Usman bin Affan. Ce ki gaya mishi Allah rufa mana asiri kike gaya mishi? Sai ya haɗa da Allah ne. Kawai sai ga sun koyar da kayan ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masallaci, Allah na yarda da Usman, Allah ka yarda da shi.
Allahu
Allah na yarda da Usman, Allah ka yarda da shi. Saboda haka masu kuɗi yanda ce mai faɗa su suka bar daman su.
Allahu.
Babu yanda za a ce kai ba za ka shiga aljanna, ga dukiyan Allah ya baka. Ka duba fa ƙara ka kai wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zahaba ahlud dusuri bil ujuri ne.
To ai dama ni na san a nan muka dan mu kila mu tsaya nan ko ba ka ba shi wa ya tasaddaquna bi fuduli amwalin, sai annabi ya ce
Wannan gaskiya ne.
Sai aka ba mu tasbihi.
tasbihi. To mu za mu tsaya da tasbihi.
Za mu ci gaba da ai.
Ta aina inda aka bar mu kenan. Yanzu akwai wani misali da nake buga, duk wanda ya je Saudi ka shiga haramain nan guda biyu, ba za ka taɓa ganin wani akwati an sa ma fi sabilillahi ba.
Mm.
Hasali in ka je ka kai kana son kai waƙafi a masallacin, ka je ka siya alkur'ani ka fanso shi a waje ka zo ka saka. Suna zuwa suna share-share suna ɗaga shi, ga ba nasu ba ne, za ka ga sun cire shi. Saboda menene? Me yake gudanar da masallatan nan guda biyu? Waƙafi ne. Duk hotels ɗin nan da suke zagaye da haramin nan za ka ga waƙaf waƙaf ne, waƙaf lil haramin.
Harami. Mm.
Amma yanzu nan Central Mosque nan Abuja yake da dispenser, ordinary disposable cup Na dispenser nan mun kasa maintain. Saboda mene? Kullum mun dogara da fi sabilillahi, fi sabilillahi. Kamata ya ama masallacin nan waƙafi. A yi mai wani katafaren plaza ko a yi wata makaranta, a dinga an san kuɗi, kuɗaɗen shigan a dinga biyan liman, a dinga fenti, ana canza bob, ana abin nan, shine waƙafi. Kaga in aka yi gaba ɗaya an riga an ba an sallama wurin, ba wani ba buƙatun fi sabilillahi.
An sallame su.
Haka.
So abubuwan da ya kamata mu dinga yi kenan na waƙafi.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To a ransa gida ai ka ga dama abin nan da ake magana a kan shi a mu kafin mu kai ga tasbihin ya kamata ya kasance cewa mun fa dai eh
Mm. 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 To, ai baka sani ba, duk wani ma'aikaci yanzu na Najeriya ma Shehu, idan ka lissafa albashin kusan rabi a bashi yake biyan shi.
mm, To kuma haka ne fa.
Kafin ya zagayo din, shi yasa na ce mafi yawanci ma'aikata za su tsaya ga tasbihin, kamar hadisin da manzo malam ya kawo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane ne suka zo suka sami Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce masu kuɗi sun gudu da lada, suna sallah kamar yadda muke sallah, suna azumi kamar yadda muke azumi, kuma suna yin sadaka da mafificiyar dukiyarsu, mu kuma ba mu da shi.
Amma ya kawo haka. Mm, haka gaba ɗaya. Wannan gaskiya ne. Azumi gaskiya ne.
Sai Annabi ya ba su ya ce awalaysa qad ja'ala Allahu lakum wa kum ma tasaddaqun kullu tasbihatin wa kullu tahlilatin wal amru bil ma'ruf wan nahyi, hatta hani da kyakkyawan aiki da mummuna aiki sadaka ne.
Ba mu da ita, haka yake. Mm, Da mummuna gaba ɗaya.
To kaga sai mu dan makale da.
To ai wannan ƙalubalen hadda abokin aikin mu Abdulrashid Muhammad Kura yake da.
To akwai ɗan ƙaramin waƙafi wanda kowa zai iya.
Misali.
Misali, ka shuka icce, economic tree, icce, ka shuka dabino.
Mm. Na'am.
In ka shuka dabino ya girma, tsuntsu zai zo ya hau,
Haka.
Na'am.
ƙwari za su ci in ya faɗo, ko mutum zai sha inuwan,
Mm.
Mm,
in 'ya'yan suka zo za a ci. Shi ma waƙafi ne.
Na'am.
haka ne.
Ba dole sai fa wakafin nan
Ga oxygen na icen ma da za a samu.
Mm,
ga oxygen da ice na shi shuka. So wakafin nan fa kowa yana kan kowa.
A to gaskiya wannan to gaskiya kan.
Babu ba wani mahaluki da yake da wani dalili. Babu fa talaucin nan da aka ce, babu talaucin nan da aka ce na da wanda aka yi lokacin sahabbai da manzanni, babu
Na'am.
Babu.
shi yanzu. Dan yanzu waye zaka ce a banda ma haka, waye zaka ce bai da gidan shi, baya da tufa sai guda ɗaya, wanda in ya sa ya zo masallaci sai ya koma ya kwance ya ba matar shi sannan ta yi sallah?
Ya ɗaura dutse a cikinsa.
Muna da wannan talaucin ne yanzu?
Babu. Babu.
Ba mu da shi, so ba mu da hujja.
Mm.
To Allah ya samu dace.
Amina.
To amin kam.
Wa Shehu, lokaci ya riga yayi.
Mm. Eh, wannan gaskiya ne kam Sagir.
To masu kallon mu, bisa ga duba irin na lokaci, lokacin da aka tsara ma shirin ya kawo jiki, muna ma ainihin wato maku godiya musamman wanda suka yi ta ainihin wato ƙoƙarin yin kira da suka wanda muka ɗauka da wanda ma ga sunan ba mu ɗauka ba. Mai ma ainihin wato baƙin namu godiya ma Shehu.
Eh, to bari mu fara da Abdullahi Salihu Haladu. Shine shugaban gidauniyar zakka da wakafi ta jihar Kaduna. Muna maka godiya da ka samu dama kuma ka ba mu gudunmuwa musamman a wannan shiri na mai farin jini na fashin baki.
Mu ne da godiya, kuma Allah ya ba ku iko yanzu kun shigo cikin sahun kuma kun yi taku da'awan, sai Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya tare ya
To,
To amin.
sa mana mizani.
Kuma a hannuna dama muna da babban baƙonmu wanda ya samu halarta, shine Malam Yunusa Bawa Jafar, a jami'in hukumar nan
Wato jami'i ne dai a ma'aikatan.
to jami'i na ma'aikatar hukumar a hukumomin addini ta jihar Kaduna, kuma jami'in gidauniyar zakka da wakafi a jihar Kaduna baki ɗaya.
Yawa.
Muna maka fatan alkhairi.
To muna muku fata da mun gode, Allah ya haɗa ma gidan lada baki da.
Amin.
Eh,
Masu kallon mu, a madadin kowa da kowa, a madadin abokin aiki na
ni Shehu Abubakar Malami.
Muhammad Sagir Alƙasim ke cewa ku tara wani makon don jin mu da wani maudu'in da kuma wasu baƙin namu.